To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu sauraron mu kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Jama'a, muna tare da Shak Malam Musa Yusuf Asadus Sunna. Na farko muna wa Malam sanda zuwa, jama'a masu sauraron mu. Yau date, yau ranar Laraba. Date kuma yana February farko, ranar farko na February, 1st February 2023 da muka shiga. Muna wa Malam sanda zuwa da dawowansa umra. Shai ya yi mana addu'a sosai, alhamdulillah. Tun da Malam ya tafi ya tafi, Allah ya kai shi umra wannan shekara. Ina gani farko kenan da za a zauna da Malam akan wannan karatu da ake yi tsakanin maza da mata, suwa suka fi ha'intan juna. In ai wannan magana, ana maganan aure, mata masu aure. Sannan akwai kuma waɗanda kuma ke neman aure. Ina gani na turo wa malam ma bidiyo ɗinsu, insha Allah ina gani wannan malam ya samu dama domin kan wannan matsala da malam ya ɗauki. Jama'a da yawa na ga suna amfanuwa, kuma jama'a da yawa na yawan kiran mu akan wayannan program. To amma kan haka jama'a, ku bar mu je mu ji yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam kaman kan da muka saba. Insha Allahu mu sake dawowa mu ci gaba da wannan program da malam.
Me ka sani akan manzo, me za ka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama a gun talikai kushe manzo.
Me ka sani akan manzo, me za ka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama a gun talikai kuce manzo.
Me ka sani akan manzo, me za ka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama a gun talikai kushe manzo.
Mai tambaya ka saurara ganan batu akan manzo, wannan da an ka aiko shi don yaya guguwar hasso, baiwarsa ce a bar nuni ta sa dukanmu yau mun zo mun kama rayuwar sunnar ɗaha Muhammadu manzo.
Me ka sani akan manzo, me za ka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama a gun talikai kushe manzo.
Annabi yana da sunaye, shine Muhammadi nawa, Ahmad ku duba Qur'ani kowan ku zai nunawa, shine ake kira muku ƙarshe na annabawa, wa mahi ya share duk sharri ya sidi Mustapha manzo.
Me ka sani akan manzo, me za ka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama a gun talikai kushe manzo.
In har kana biɗar ceto yau gaisuwa salati nan, in kayi yau guda 20 mai can ilahu zai nan. Ranar da ba a yin wari ceto ga duk halittar nan na bi kaɗai na yarda wallahi ba kamar manzo.
Me ka sani akan manzo, me za ka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama a gun talikai kushe manzo.
Kuma ka duba tarihi ranar da an ka mai wahayi, ya burgice ƙwarai manzo don ya ga ɗimuwar yanayi. Amma Khadija cewa ta habibi ka daina juyayi, Allahu ba ya tozarta mai ɗaukaka a halaye.
Me ka sani akan manzo, me za ka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama a gun talikai kushe manzo.
Kyawun kalar ɗabi'arsa annabi a jahiliya ma, turran ginin saran zane bai shan giya a bar kyama, shine aminu ɗan baiwa, ga gaskiya cikar kima kyauta da tausayi wannan, malam ka kwaikwayo manzo.
Me ka sani akan manzo, me za ka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama a gun talikai kushe manzo.
Allahu shi ya zaɓo shi don ɗaukaka ya ware shi, danginsa larabawa ne, shi kan ƙurai shi turka shi, tsabar cika da tumba tsadan Hashimai Muhammad shi, shi Makka aka haife shi kafin ya je garin manzo.
Me ka sani akan manzo, me za ka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama a gun talikai ku ce manzo.
Shi ne ya ba mu kalmar nan mai la ilaha illallah, domin samun kasan Allah shi ne ya samu ke sallah. Komai ya shafi manzo na to sai ya zamta farkalla, albarkatu akwai birjik birnin Madina dan manzo.
Me ka sani akan manzo, me za ka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama a gun talikai ku ce manzo.
‘Ya'ya bakwai ya haifa, zauna da kyau ƙirga su, Alƙasimi da
To jama'a, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Abinda ya sa muka tsayar da wannan yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokaci ya ja sosai. Yau muna tare da Malam Musa Yusuf Asadus Sunna, kamar kan da nake magana, farkon February kenan, yau 1st February 2023 da muka shiga, wanda malam zai ci gaba da karatunsa mai take tsakanin maza da mata suwa suka fi ha'intan juna a gidan aure. Sa'annan malam yana da wasu bidiyoyi kamar kan da muka saba muke sakawa kan wayannan ababen da yake faruwa na zamantakewar mu, ya so ya yi mana bayani akai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu shak.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu. Allah taimaki sarki zaki da kuma ƙoƙari haka da yadda al'amura suke kasancewa don kawai a ga cewa an amfanar da al'umma.
Da kai Allah
Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya sa abin da muke zama dan shi muke yi. Allah ya sa shi a cikin mizanin aikin mu mai kyau.
Amin ya rabbi. Amin.
Allah ya sa a karɓi sakamakon da hannun dama. Sannan Allah ya mana babban arziki na samun makotaka da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama gobe alkiyama. A ko shakka babu, duk da ban yi muƙaddima ba, ban sani ba in ka ba da dama ko kamar akwai bayanin.
Bismillah. Bismillah.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du. Yan uwa, ina mu kowa gaisuwa irin ta addinin musulunci. Yau dai muna 10 ne ga watan Rajab, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 1 ga watan 2 shekara 2023. A kamar yadda ka faɗa a wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulul Amin, a wanda muka zo za mu ci gaba don tattauna matsalar da kowa yake da alaƙa da ita, ita ce matsalar aure. Ita ta kawo kusan kowa duniya, in ka cire mutum watakila uku, su kaɗai ne ba su zo duniya ta hanyar aure ba. Eh?
Na'am.
Ka gane sarki?
Mutum huɗu ka ce?
Mutum uku.
Uku, okay.
Su kaɗai ne suka zo duniya ba ta hanyar aure. Amma duk ɗan adam ɗin da ka gani duniya, a ko dai a haife shi ta hanyar a yi aure tsakanin mamarsa da babansa, ko kuma a haihu ta hanyar a sadu babu auren, amma dai wannan shi ne asali. Shi yasa za ka ga ba wanda ya isa ya hana alaƙa tsakanin mace da namiji, ko a yi alaƙa ta hanya mai kyau ko ta hanya mara kyau. Idan an yi alaƙa ta hanya mai kyau ita ce aure, in kishiyar haka ne ita ce zina. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya tsare mu. Mutanen guda uku su ne Annabi Adamu da Hawwa'u sai Annabi Isa. Amma in ba su ba duk ragowar duniya Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu.
Allah.
A sarki zaki, lokacin da muke magana akan abin da ya shafi lamarin mata, a muna so yan uwa mata iyayenmu su fahimci cewa akwai abin da Allah ne ke tsara haka, ɗan adam ba shi da kowace irin gudunmawa gurin tsara haka. Sannan yana da kyau su gane sarki zaki, sanda muke magana akan mata ko fifikon su da maza ba ta kowace fuska ba. Akwai ta ɓangarorin da a tsarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wa duniya, ba wai a cikin jinsin mutane ba sarki zaki, kowane irin jinsi Haka Allah ya ga dama ya halitta, akwai negative akwai positive.
Haka ne.
Yanzu inda nake zaune akwai wuta, yanzu inda kake zaune akwai wuta. Wannan wutar ba ta iya kawowa ba aka ga haske sai da aka samar da negative da positive. Za ka ga akwai bakar waya da kuma jar waya.
Haka ne. Waya.
Wannan yasa za ka ga a Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala sai ka ji yana ce mana wa annahu khalaqa zawjayn, shi ya halitta dangogi guda biyu, azzakara wal unsa, namiji da mace. Sannan za mu ga yana cewa faja'ala minhu zawjayn azzakara wal unsa, dugun mani kenan. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa faja'ala minhu zawjayn azzakara wal unsa. Wani gurin ya rantsuwa ya ce wa ma khalaqa azzakara wal unsa, Allah ya ce na rantsi da abin da na halicci namiji da mace a kan shi. To shi yasa zaka ga ɗan adam na farko da Allah subhanahu wa ta'ala ya fara halitta, ko mutum na farko, sanda in shi aljanna nan ne inda kamala take mafi cikan ni'ima. Amma kaga sarki sai da Allah madaukakin sarki ya ce wa qulna ya adamu kun anta wa zawjukal jannata, ko ka zauna tare da kai da matarka a aljanna.
Na'am.
Shi yasa kaga saboda cikar wannan Qur'ani bai daina sauka ba cikin shekara 23 har sai da ya ba da labari cewa akwai mata na musamman da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada ma ɗan aljanna. Shi yasa zaka ji ya ce wa khalaqnakum azwaja, mun halicce ku dangi dangi. To shi yasa wani gurin samuwar namiji da mace abin da yake nunawa shine samuwar Allah subhanahu wa ta'ala, dan a yadda da shi a matsayinsa na wanda ya halitta ya samar da buƙatarta ya ɗauki nauyin kulawa da ita. Shi yasa zaka ji yana cewa min ayatihi, na cikin alamar da ke nuna cewa akwai Allah subhanahu wa ta'ala shine an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Allah ya halitta muku mace daga jinsi da dangi irin namu. Yanzu yau kana ɗan adam da Allah ya ga dama sai aka ce to za a yi haɗi a matsayin ka na mutum, za a kawo zakanya mace irin waccan ta daji ko ɓauna, a ce ita ce za ka yi alaƙa da ita a matsayin mace, kaga za a ja turka turka zarki zai.
Eh wallahi shi sosai. Ah, sosai.
Ka lura? To kaga sai Allah subhanahu wa ta'ala sai bai yi haka ba.
Za ci wuya.
Sai aka yi mace daga jinsi irin naka, kana da baki da hanci da ido da sauran halittu, da yadda wasu ɓangarori ne Allah ya bambanta halittar ta da naka, amma yadda kake mutum haka take mutum. To sai ya ce litaskunu ilaiha, dan ku samu natsuwa da su matan. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkaru. Shi yasa Allah yake cikin wannan aikin da yake gudanarwa akwai abin lura fa, amma fa ga mutane masu tunani su suke gane haka. To shi yasa zaka ga asasin da ake gina aure a kansa shine almawadda, soyayya. Wannan ke sa idan an zo zaman aure namiji ya je an samu natsuwa, sannan daga nan sai kaga ana jin tausayin juna. Sai kaga mace tashin hankalinta a duniya na farko shine a ce mijinta ya shiga matsala, ko namiji tashin hankalinsa na farko a ce matarsa ta shiga ainihin wato matsala. Sai kaga kowane irin abu mace tana iya dan ta sakirfan ɗin mijinta, miji yana iya yin kowane irin abu dan ya sakirfan ɗin matarsa, saboda akwai asakanu, natsuwa, sannan ga jin ga mawadda soyayya, sannan ga jin tausayin juna. Shi yasa kaga mutanen kirkin farko, ajin farko a gurin Allah su ne annabawa. Shi yasa ba abun kunya ba ne, abun alfahari ne ma a ce suna da aure ɗin. Shi yasa kaga in ka ɗauki tafsirin Ƙur'ani zai ta kawo maka wane yayi mata, wane yayi aure, wane yayi mata, wane yayi mata. Allah da ya tashi sai dunkule wani gurin gaba ɗaya sai ce wala qad arsalna rusulan min qablika. Allah yake faɗawa annabi ya ce ai mun aiko manzanni kafin kai. Waja'alna lahum azwajan wa dhurriya. Muka sanya matan suna da mata, annabawan suna da mata. Sannan daga nan sai suka samu zurriya. Shi yasa ai zaka ga zuriyar da tafi kowace zuriya a duniya a yanzu ita ce wacce ta fito daga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa ma kana li rasulin an ya'ti bi ayatin illa bi iznillah li kulli ajalin kitab. To wannan shine. To.
Da haka zaka ga cewa a irin wannan tsarin da Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya sa, sai ya zamanto tsarin kuma halittar namiji da mace ba ɗaya suke ba. Wannan da shaida Alƙur'ani na maman na Maryam cewa falamma wada'ata, sanda ta haife ta, qalat rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal unsa. Mace ba daidai take da namiji ba ta fuskar halitta da jarumta da ƙarfin hali da wasu abubuwa haka wanda za mu zo mu bayani. To shi yasa zaka ga wannan kenan. To sarki zaki, akwai ta fuskokin da ba Allah ya daidaita tsakanin mace da namiji a wannan ɓangaren daidai suke fa.
Eh?
Kwarai.
Wato kullum da ake cewa ar-rijal ka maza shiga ana ta mu tsira, akwai inda Allah ya daidaita mu da matan.
Kwarai, na farko ta fuskar asalin halitta, yadda kake mutum haka take mutum.
Okay. Oho.
Wannan yasa kaga Allah yana cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ku ji tsoron Allah wanda ya halicce ku daga rai ƙwaya ɗaya, ba shi ba ne Annabi Adamu?
Na'am.
To wa khalaqa minha zawjaha, daga wannan ran ƙwaya ɗaya kuma ya halicci matarsa. Kenan nafsu, kaga abin da ya haɗa Annabi Adamu asali shine abin da ya Annabi Adamu shine abin da yawa yayi Hawwa'u.
Oh.
Kaga ta fuskar asalin halitta kenan. Ka lura?
Na'am.
Abu na biyu, Allah ya daidaita maza da mata ta fuskar makoma gobe alkiyama. Ma'ana idan namiji ya bi Allah, duk inda Allah zai saka shi, to kuma shine inda Allah zai saka matan.
Na'am. Mace. Na'am.
Akasin haka, idan da namiji zai saba ma Allah, ba wuta Allah zai kai shi ba?
Haka ne.
To ita ma macen inda za ta yi wannan, shine sakamakon da Allah zai mata. Shi yasa zaka ga Allah yana cewa kulluhum, dukkan mutanen duniya, ati yawmal qiyamati farda, za su zo ma Allah suna ɗaiɗaiku ne gobe alkiyama. Sanda za a zo gaban Allah a tsaya, maza ne kaɗai za su zo ko har da mata?
To, har da mata.
Kaga har da matan.
Haka ne.
Kaga ta fuskan komawa da Allah ya ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a, dan adam ba shi da wani abu da yayi da zai ga sakamakon sa sai abin da ya na aiki a nan duniya. Wa anna sa'ayahu sawfa yura, kuma duk aikin da ya sai an nuna masa, sun mai jazahul jaza al-aufa, sannan a cika masa sakamako, cikakken sakamako. Shin namiji ne kaɗai in yi aiki mai kyau ko mara kyau zai ga sakamakon, ko mace ma in ta aiki mai kyau da mara kyau sai ta ga sakamakon?
Mace ma za ta gani.
Kaga za ta gani. To shi yasa kaga a cikin suratu Ali Imrana asali Allah ya fara magana da maza ne, amma da ya zo sai ya tike, sai ya ce fastajaba lahum rabbuhum. Allah sai ya karɓa addu'ar da suka yi, sai ya ce anni la udhi'u amala amilin minkum, ba zan tozarta ladar aikin mai aiki daga cikin ku ba. Kaga sai ce min zakarin aw unsa, mace ko namiji, ba'dukum min ba'din, sashen ku da sashi. Kaga sai ce fallazina hajaru, wanda suka yi hijira. Wanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, ai ba maza kaɗai ba ne, akwai mata ko babu?
Akwai mata.
Wa ukhriju min diyarihim, aka fitar da su daga gidajensu. Sanda aka kori musulmi a Makka, maza kaɗai aka kora kowa da mata?
Da mata.
Kaga wa uzu, aka cutar da su fi sabili, akan tafarki na. To shi yasa zaka ga Allah in ya haɗa wani gurin rayuwa, ya ce wanda ya kaza yana da kaza mai daɗi, sai ya haɗa mazan da matan. Zai ce man amila salihan, duk mutumin da yi aiki mai kyau, sai ce min zakarin aw unsa, mace ko namiji, sai ce wa huwa mu'minun, alhali yana mai imani, to fala nuhu yannahu hayatan tayyiba, wallahi sai mun rayar da shi rayuwa mai daɗi. Sannan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malu, sannan sai mun saka masa da ainihin wato sakamakon da shine mafi kyau na aikin da yi. Kaga namiji ko mace. To da haka in namiji ya aiki mai kyau, yadda Allah madaukakin sarki in yana da imani zai raya shi rayuwa mai daɗi, ita ma mace haka abin yake.
Na'am.
To da haka za mu ga wani gurin yake faɗa cewa man amila sayyi'atan, wanda ya aikata aiki mara kyau, fala yujza illa mislaha, ba za a saka maka ba sai irin kwatankwacin aikin da ya mara kyau. Amma wa man amila salihan min zakarin aw unsa, wanda ya aiki mai kyau, mace ko namiji, huwa mu'minun, alhalin yana mumini, fa ulaika yadkhuluna aljannata yurzaquna fiha bighairi hisab. To wannan za su shiga aljanna, za a azurta su suna ba tare da hisabi ba.
Abu na uku, ta fuskar zancen da Allah ke yi ta fuskar takalifi a ɗaurawa mutane aiki. 95% ko 90 da maza da mata babu bambanci, inda aka ɗan samu bambanci kaɗan ne. Misali, satifiket guda 10, sarki zaki, Allah ke buƙatar kowane namiji ya je wa Allah da shi ya shiga aljanna. Wannan satifiket ɗin guda 10 su ake buƙatar mace ta je wa Allah da su ta shiga aljanna. Ba bambanci.
To, ba bambanci irin na mace irin na namiji.
Yawa, ina ne wa'annan satifiket ɗin guda 10? Shine innal muslimina, kaga musulmai maza ko, wal muslimatu, musulmai mata, wal mu'minina, mu'minai maza ko, wal mu'minatu, mu'minai mata, wal qanitina wal qanitati, masu da'a ga Allah maza, masu da'a ga Allah mata, was sadiqina was sadiqati, masu gaskiya maza, masu gaskiya mata, was sabirina was sabirati, masu haƙuri maza, masu haƙuri mata, wal khashi'ina wal khashi'ati, masu ƙanƙan da kai ga Allah maza da halatto da Allah sanda za su yi abu.
Eh. Ah. Eh.
Sannan ɓangaren mata, wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati, masu sadaka maza, masu sadaka mata, wasa'imina wasa'imati, masu azumi maza, masu azumi mata, wal hafizina furujahum wal hafizati, masu tsare gaban su maza, masu tsare gaban su mata, wazakirina Allah kaseeran, masu ambatan Allah da yawa maza, wazakirati, masu ambatan Allah da yawa mata. Allah ya haɗa su ya ce a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. To shi yasa zaka ga akwai umarnin da a Qur'ani da yawa idan Allah zai bai buƙatar sai an yi amfani da suna irin na mata wajen ba da umarnin.
Na'am.
Misali, idan ya ce alif lam mim a farkon Qur'ani, kaga ya ce zalikal kitabu la raiba fihi ko?
Eh.
Sai ce allazina yu'minuna bil ghaibi. Kaga allazina zaka ga a zahirin sa al-ismul mawsul ne, amma ba yana nufin maza kaɗai ba, a hadda mata wanda suka yi imani da gaibi. Saboda haka din da kaga ya ayyuhal ladina amanu ya ƙunshi maza da mata. In kaga aqimus salata ya ƙunshi maza da mata. In kaga wa'atuz zakata ya ƙunshi mai maza da mata. Ka lura? To ta fuskar shari'a da Allah ke tsorawa ya ce ai da namiji da mace ɗaya ne, babu bambanci, sai ‘yan gurare kaɗan da Allah maɗaukakin sarki ya bambanta saɓanin nau'in halitta da Allah maɗaukakin sarki ya mutu.
Na'am shai.
Sannan abu na huɗu shine, sarki zaki, ta fuskar abin da ya shafi a hukunci idan an zo gaban alƙali. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi, ku zan masu ba da shaida dan Allah, walau ala anfusikum aw alwalidaini wal aqrabin in yakun ganiyan aw faqiran, har zuwa ƙarshe. Abu na biyar, Allah madaukakin sarki ya daidaita wajen abin da ya shafi haƙƙi na family tsakanin wato mace da namiji. Ma'ana irin yadda kake da haƙƙi akan matarka, to ita ma tana da haƙƙi a kanka.
Na'am. Na'am.
Ba wai an ɗaura abun ba ne tunda ka auro ta ko ka fita shekaru ko ka girme ta ko saboda a'a kai a matsayinka na babba kai kaɗai kake da haƙƙi, ita ba ta da haƙƙi. A'a, wannan ba hadisi ba ne, ballantana a zo ana rigima a ya inganta ko bai inganta ba. Allah ne ya faɗa a suratul baqara cewa walahunna, ga su mata, mislu allazi alaihinna bil ma'ruf, suna da haƙƙi irin yadda mazan suke da haƙƙi a kansu. Bambanci kawai shine walin rijali alaihinna daraja. Maza su Allah ya ɗora su ya ba daraja ta idan an zo zamantakewa su za su shugabanci matan. Wannan shine bambanci. Amma kana da haƙƙi, kana da haƙƙi. Ina fata an fahimta, sarki. Ba a sanya haƙƙin ba cewa wai kai kaɗai kake da haƙƙi a kanta a matsayinka na namiji, ita ba ta da haƙƙi a kanka.
Sosai.
Shi yasa wajibi ne ga maza, sarki zaki, da duk wanda zai je ya auro ƴar mutane ya san haƙƙin da Allah ya ɗora masa akan ƴar kafin ya rabo ta da gidansu. Sannan kuma a gane bambanci, sarki zaki.
Wato a nan bi ma'ana kana gaya wa ma'aurata cewa in wanda ya yi aure ya kawo mace ta gida, wato ba lalle kullum shi maganansa ne, ita ba ta da magana, abin da ya faɗi shi ne kawai final cikin gida.
ba ta da abin da yawanci ke faruwa kenan. Amma na ga mata.
Eh, abin Kace?
Eh, domin na ga a nan ka nuna, domin yawanci sai ga cewa in sun auro mace kamar wannan kalma da suke cewa ar-rijalu qawwamun, wannan word sai ga a shi ya faɗa gida shi kenan, ita ba ta da na faɗa, ko menene ya kamata ta yi aiki da shi.
Ba haka ba ne, kuskure ne. Akwai wani da na ga yana ƙoƙarin yi mana martani akan wasu abubuwa.
Eh.
A ita mace ana neman shawarar ta, sarki zaki, musamman akan abin da ya shafi gudanar da lamarin gida. Mafi yawancin lokutan da muke yi a waje ya fi lokutan da muke yi a gida. In kana da iyali, matarka rayuwar da take yi da 'ya'yanka da dogon lokaci ya fi abin da kai kake na rayuwa da su, so ta fi ka sanin me ke tafiya a gida. Idan abu ya faru, in kana so ka gane kan abin, zaunar da ita ku shawara wani mataki ya kamata a ɗauka. In ka nuna ƙarfi kawai, baka san ma me ke faruwa ba, kai ba zama kake ba, kai amfani da ƙarfin ka kazartar. In ba ta da yadda za ta yi, shikenan sai ta ƙyale ka, kuma daga ƙarshe sai ka ga matakin ka sai ya haifar da wato matsala. Muna da misalai da za mu iya bayarwa akan irin wannan, sarki zaki.
Na'am shi.
Binciken da aka yi, ba a taɓa samun wani mutum ba a duniya, sarki zaki, da yake da wata manufa ya cimma manufar, wallahi sai ya samu gudunmawar wata mace, ko mamar shi ko matar shi ko yayin shi.
Allahu akbar. Na'am.
Menene dalilin da ya sa da Nana Khadija ta rasu annabi bai mantawa da ita?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi. Saboda ta ba annabi gudunmawa a lokacin da yake buƙatar gudunmawa. Sannan in ta kawo shawara lokacin da wani abu zai taso, manzo Allah yana ɗaukar shawararta. Na ko san cewa ba wani mutum da zai nuna mana ya fi kowa sanin ya kamata. In har kana ganin mace ta kawo shawara, a ki ɗaukan shawarar ta, ko da shawaran ya dace, rashin sanin ya kamata ne, to farkon wanda kake tuhuma da rashin sanin ya kamata shine annabi mu, wal iyadu billahi.
Yes.
Sannan kowa ya sani, ba wanda ya isa yi Musa a matsayin na Khadija, duk gudunmuwar da mace ke buƙata ta ba miji a duniya, na Khadija Allah ya kare ta da yadda ta ba manzon Allah wannan gudunmawa. Saboda haka in mun yaba ma wasu mata da suka ba mazajen su gudunmawa a yanzu, la'akari da wannan ne, ba wai ana maganan yi wa mata makauniyar biyayya ba, a'a, ko malami, sarki zaki, ko ma'aikacin gwamnati, ko ma wani irin mutum ne kaga ya saka wani abu ya yi nasara a rayuwar shi, to ka tabbatar akwai wata mace da ta ba shi gudunmawar da ake buƙata mata su ba shi wannan gudunmawa.
Na'am. Allahu akbar. Na'am. Na'am.
Ka lura?
Sosai. Na'am.
To kaga wannan kenan. A wajen shayarwa Allah sai ce fa in arada fisalan an taradin minhuma. Idan aka zo za a yaye yaro, Allah ya ce suna nufin za su yaye shi, akan uwa ta yadda a yaye ɗa, uba ya yadda a yaye ɗa. Wata shawurin kaga sai suka yi shawara wajen shayarwa ne ba. Allah ya ce sai suka yi shawara, sai ce fala junaha alaihima. Kenan kaga shayarwa ne, an zo za a yaye yaro, ba wai ka amfani za ka yi da ƙarfin ka baka ce ko ba za a yi ba ko sai an yi. Allah sai ce wata shawurin suka yi shawara, sai ce fala junaha alaihima, babu laifi bayan sun yi shawara sannan su fitar da decision, mataki, to yanzu abu kaza muke ganin ya kamata a yi. So rayuwar aure in aka riga aka fahimce ta, abu ne na masalihu na a zauna lafiya. Kana buƙatar mace, mace tana buƙatar ka, to sai a gina yadda za a zauna lafiya, a daina samun tashin hankali da rudani da hayaniya. Wannan kenan. Shi yasa kaga a wata ayan Allah sai ce wa atamiru bainakum bi ma'rufin, sai zamanto ku kulle yarjejeniyar yadda za a yaye yaro tsakaninku yadda ya dace da alkhairi. Abu na biyar ko na shida, sarki zaki, ƙarƙashin wannan, wanda shine na ƙarshe, Allah a tsarinsa bai sanya cewa akwai wata mace a doron ƙasa da aka aiko ta a matsayin annabiya ba. Amma kuma ya sanya a tsarinsa a doron ƙasa akwai matar da ta ga mala'ika iri-iri a sura ta mutum, ita ce na Maryam. Kaga idin tabadat min ahliha makanan sharqiyya fattakadat min dunihim hijaban fa arsalna ilaiha ruhana. Sai muka aika mata ruhin mu, shine mala'ika Jibrilu, da ya je fata masala laha basharan sauya, sai ijuye i zama mutum kyakkyawa a wannan lokacin. To da haka za mu ga cewa Tare da haka kuma duk wani mutum da ka gani a duniya, duk darajarsa, mace ce ta kawo shi duniya ko.
Eh. Wannan gaskiya ne.
Ba a samun annabawa, amma duk annabin da ka gani ko mace ce ta kawo shi duniya. Da haka Allah ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhun ilaihim min ahli alqura afalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim wa ladarul akhirati khairun lil ladina taqaw afala ta'qilun. To wannan shine a tambihin da nake so in yi. Akwai ababen da, Sarki Zaki, musulunci ya hana, wato a wanda wannan watakila wata rana zai zo idan za mu tattauna abin da ya shafi ya ma mace take, Sarki Zaki, tun kafin zuwan musulunci, da yadda aka yi mata kama karya, da yadda manzon Allah ya zo ya mayar da ita mutum kamar kowa. Shi yasa ba wanda ya kamata a ce sun fi sanin kimar annabi da darajanta annabi da bin annabi sau da ƙafa wallahi kamar 'ya'ya mata. Dan ba wanda annabi ya same su ana musu yadda aka ga dama. Annabi ya nuna ba a isa ba, mu su ma mutane ne, suna da ikon su rayu kamar yadda kowa yake rayuwa kamar 'ya'ya mata. Shi yasa nake faɗa, masu maganan haƙƙin ɗan adam ƙarya suke yi. In ka ga an take haƙƙin ɗan adam da sunan musulmi, to sai dai musulmin da ko dai bai san karantawar manzon Allah ba, ko kuma ya sani son zuciya ya hana shi bi. Shi yasa yawon da ne kwanan nan, da mace da ƙaramin yaro da tsoho, in ka ga mutuntawar da ake musu a ƙasar Saudiya za ka sha mamaki.
Allahu akbar.
Mace tana da kima ƙwarai a ƙasar Saudiya.
Na'am.
Ƙaramin yaro haka, sannan tsoho haka. Da haka yanzu ƙasar Saudiya ce ta ɗauki nauyi daga nan ila yawmil qiyamati, har zuwa lokacin da Allah zai sa ƙasar ta daɗe. In dai za a haifi yaro a Najeriya ko a Ghana ko a Kamaru ko a ina ne, irin yaran da ake haihuwa su biyu a haɗe. To a ɗauko ɗan daga inda aka haife shi a kawo shi Saudiya, za ta riga ta ba wai za ta biya ba ne. In an samu wannan, a ɗauko matan da mijinta da waɗanda ake buƙatar a ɗauko don su kula da ita, Saudiya ce za ta biya kuɗin aikin. Ila yawmil qiyamah.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
To wannan takaitaccen bayani ne, Sarki Zaki. To Sarki Zaki, yau ba mamaki karatun namu zai dawo ɓangaren maza ne kafin mu sake dawowa ɓangaren matan. Akwai wani abu na farko dan nashi mutane su ji me ke tafiya ne.
To masha Allah.
Man ji daɗi ba sa abin da ake man ji daɗi ba? Abin da ake man ji daɗi ba sa abin da ake man ji daɗi ba? Kuma yana zama don ma haifi shida?
Shaibu, Shaibu, Ashar tana cinye ibada.
Yana zaman gaba da ke.
Shaibu, duniya ba za mu tabbata ba.
Ibadar daman ai kafiri kin kira ni. Dama ai kafiri.
Shaibu, ina son ce maka kafiri.
Daman kafiri ne kin fara kin ƙara.
Ka amsa kalmar shahada in ce maka kafiri, Shaibu.
Kin ƙara kin fara kin ƙara. Kin fara kin ƙara.
Ni in ce maka kafiri, ni na kafirta mutum.
Sau nawa kika ce min sau nawa? Wallahi ke ce sau nawa kika ce kina
Na kafirta, idan na taɓa kafirta ka, Allah rabon duniya da na lahira.
To ko ma me ne na faɗa miki ni da abin da faɗa miki.
Ubangiji kada ka bani. Ya Allah, ka ne dai abin da nake gaya maka, Shaibu, ran da in yanzu hankalinka ya tafi a gaba zai da ran da biyar ba wasa ba ne a ce ni za ka yi ma wannan cin mutunci.
Saboda ran ɗa biyar sai mu zauna muna zama kana zaman gaba da matar? Kana zaman gaba da tana zaman gaba da kai saboda kina haifar min ran ɗa biyar? Haka dama aka ce?
Ba komai, ni da in zauna in tanka maka, ni na san abubuwan da kai mun, amma ban tanka maka ba, na yi haƙuri, ina kallon ka, amma kai ne lokaci guda, Shaibu.
Da kin ga ihu nan da kike mun, ihu nan da kike mun Aisha, ihu nan da kike mun ya ishe ni.
Ba komai,
Yawwa, ni abin da na faɗa miki kenan, ƙarshe ki tattara kayan ki ki bar gidan nan. Zan san yadda zan yi da yara na.
ba komai.
Yawwa, in ba in uwar Hafsa ma zan kawo ta zauna min na ji. Idan Hafsa na ga dama na ji, idan wata nake da in ma ko ma wace ce zan kawo ta ta kula min da yara na a tafi su maka na yi.
To.
Yawwa. Kin Ko me nake ko ke ji me nake faɗa miki ba Aisha? Ki haɗa kayan ki bar gidan nan, ki haɗa kayan ki ki haɗa kayan ki bar gidan nan.
Na ji abin da ka ce min Shaibu. Na ji abin da ka ce min. Duk abin da kai min Shaibu, Ubangiji baya bacci.
To ni kina nufin wai Ubangiji ta ne Ubangiji yana barci? Ki faɗa min ranar da nace miki Ubangiji yana barci ko baya kallo.
Duk abin da ka ga ni ba kula ka ne ba.
Da haka Ubangiji zai banni a cikin wannan in ba ki kula na ba kin faɗa kin faɗa har ƙarfe nawa ana so a kwanta?
Ni ba wani abu ne maka ba. Shaibu, yanzu in ina kula ka fa a jiya, wallahi na rantse da wanda raina yake hannunsa, yanda na ji Ubangiji ya sa na ji annabi, na ji ka ɗau waya ka je ka sawari karatun ɗina a can. Na je dab da kanka na ga tabbas sawara karatun ɗina kai nan, kuma na ji kana cewa wai an barka kana shimfiɗa gado. Duk ina jin ka Shaibu, kana haska bidiyo.
To ƙarya ne, ƙarya ne na faɗa musu.
Shaibu, yanzu kowa ka gaya wa Shaibu, ni dai tabbas na ji wannan, kuma yanda na ji Allah ya sa na ga annabi.
To ai dan ki ji din da kika san kin ji din yanzu yau kin yi kin gyara.
To babu komai, babu komai Shaibu, rayuwa ce.
To babu komai.
Kowa ce dai za ka gaya wa ba zai wuce dai ba zaura ba. To babu komai Shaibu, ba komai.
To na faɗa wa bazawarar, na faɗa mata din, na faɗa
Duk abin da kai wallahi dan kanka, ba komai.
to na ce dan uwarki ko dan ubanki?
A'a, ba komai.
Na ce dan uwarki ko dan ubanki? To dan kaina, dan kaina ki tashi ki bar gidan nan ki miki.
Ni ban ce maka haka ba, ba komai. Ba komai, rayuwa ce.
Rayuwar ce, rayuwar ce, an ma na ga rayuwar. Kin gyara in yau in na sawara na tura ba zaura yau kin yi?
Shaibu, ni da kake a kullum ya ba sai sun yi fitsari a kan gado, da fitsari za mu kwanta.
Dan sun yi fitsari ne ba za kullum a buɗe maruwa.
Maruha kullum fa nake buɗewa ƙofa. Kullum sai na buɗe maruha.
‘Ya'yanmu ne kaɗai suke fitsari kwance?
A kullum, a kullum.
‘Ya'yanmu ne kaɗai suke fitsarin kwance ba za a yi faɗa ba?
Ko kai za su hau fa su ne mun tsalle Shaibu. In na zo kwanciya ya ni mu kwanta da lema da ba kwara in ya bushe a yi shimfiɗar ba.
Sai a faɗa man sun gama, idan sun gama in na zo na yi uban waye kwanciya.
Amma ni ba za ka gaya mun ba. Idan ka amince in dinga shimfiɗawa a kan lema sai in shimfiɗa.
Za a to ni da nake shimfiɗa akan uwar ma nake shimfiɗa.
Amma ni ba za ka gaya mun ba, sai dai ka gaya wata Shaibu.
Ki faɗa mana an faɗa wa watan.
To ba komai Shaibu, rayuwa ce.
Faɗa wa watan. To rayuwar ce na ce ki zo ki haɗa kayan gidan nan.
Ba komai, zan haɗa.
To ki zo ki bari.
Amma ka san yanzu abin da yake jikina, ko da ka rabu da ni akwai hakkin ka inda zan kwanta da inda zan ci da inda zan sha.
Wallahi ki bari. Ke kin ga abin da yake ke kin ga abin da yake cikin ba duk wannan ya rage naki. Ke kika sanya zaki.
To don haka in ka kai za ka fita ka bar ni a gidan shi kenan.
Wallahi tallahi ba zan baki ba. Na rantse da Allah ba zan baki inda ki ci da inda ki sha ba. Ba zan baki ba.
Ba komai Shaibu, rayuwa ce, duk abin da kai mun Allah yana sane da ni.
Rayuwar ni ba ni dai na gaji wallahi.
Ubangiji yana sane da ni.
Ni ya manta da ni. Ni ya manta da ni. Ni a cikin lissafi Ubangiji ya manta da ni. Sai bai ga halin da nake cikin aure ba. Ya manta da ni.
Yanzu daga zanga haka ka kare uwata da zagi, ka kare ubana da zagi Shaibu.
To in ba so kike mu ci durun ba da ke ba na ce miki ki zo ki ɗebi
Ni ba na neman alheri nake nema, ka ce me nake nema, na ce ni alkhairi nake nema.
To ki ɗebi kayan ki fita. To ki ɗebi kayan ki bar gida. Alkhairi ne ni tsiya nake nema.
Alkhairi nake nema.
Ki bar ni a gidan da nake tsayan neman tsiyar.
Shaibu, ita rayuwa fa ba haka take ba inda kana neman wata.
Haka take ai da kike dan ba na neman wata.
Shaibu, rayuwa ba haka take ba inda ka ga Hafsa ta zo. Wallahi Shaibu, duk abin da kai mun Ubangiji baya bacci.
Ni da in na ga Hafsa ta zo sai uban wa ya zo miki, uwarki ce ta zo miki ko ubanki ne kike gaba da ni?
Ba komai Shaibu, ba komai.
Tambayar ki ne ni na ga Hafsa ta zo.
Ubana ya riga ya kwanta dama, ba inda za a iya taso.
To uwarki ce ta zo miki, uwarki ce ta tsaya miki kike yi?
Duk abin da kace ba komai Shaibu, babu komai.
Tambayar ki ne uwarki ce ta tsaya miki kike yi?
Babu komai Shaibu, na gode.
Ni kadai ni a kan aka fara aure?
Na gode, ba komai, na gode.
A kai na aka fara aure?
Na gode, ba komai, na gode.
Da in ba in kin fasa godewa ko ki gode ba kya ƙauna Allah. Kawai macen da kana zaune kana gida sai dai ta yi abin da ta ga dama, sai dai ta yi abin da ta ga dama.
Me abin da na fasa shara a gidan nan, ko na fasa goge gidan nan, ko na fasa abinci Shaibu?
To ai wannan
Abinci ko ka ci ko kar ka ci zan yi shi a gidan nan, me na fasa daga ciki? Me na fasa? Ko na fasa wanke mana tufa, ko na fasa wanke 'ya'ya, me na fasa?
ke wannan ke shine a ranki. To da haka in ni na ce miki ki haɗa kayan ki ki bar gidan ki je gidan uban wanda zaki yauwa ni ba hakan ba bai wadatar da ni ba.
Ba abin da na fasa. To shi kenan, ba wani abu.
Na ga Hafsa ta zo ko da ban ga Hafsa ta zo ba yau kika fara bari na da yaya.
To Allah ya rufa asiri, Allah ya sauwaƙe, Allah ya ba da inda za a. To ai bata sani ba. Ai ni ko aure na 10 ne a haka ka gani ka ce kana so, ba wai uku ba. Ka faɗa mata aure na 10 ko 20. Ai babu inda aka ce wai mace idan ta yi aure ɗaya, biyu, uku to aurenta ya haramta, ba za ta ƙara aure ba. Aure na 100.
Naka ne na 101 insha Allah. Kai, Allah ya rufa asiri, ka haƙuri ka ji. Wallahi abun ne wani dariya ake bani, wani kuma tausayi kake bani. Ya dai ce Allah ya sauwaƙe, Allah ya tsamo ka daga cikin wannan masifa.
Jama'a. Amma shi wannan mutumin soko ne ai.
Sarki zaki.
Kai.
To a yadda saƙon ya zo.
Shi wala yana so ya ƙara aure kenan ke wala shi da
A yadda saƙon ya zo, a yadda saƙon ya zo.
Eh shehi.
Shi mijin shi ne wanda ya yi rikodin ɗin ya kuma turawa bazawarar da yake so ya aura.
La ilaihi shi ya record matan shi.
Shi ya yi rikodin ɗin rigimar da suke da matan shi da kuma cin mutuncin da ya mata, sannan kuma ya turawa bazawarin shi.
Amma shi bai san kamar wannan na ƙasa ne gare shi, wannan kunya ne gare shi ba. Ya manta da kansa.
To akwai abubuwan da suke faruwa wanda daga ƙarshe zan ja hankali a kansu.
Okay.
To kamar yadda muke faɗa, sarki zaki, akwai maza marasa mutunci, akwai kuma mata marasa mutunci. Har ma hawa yau abin da muke faɗa ɗin zai koma zuwa ga matan ne ta wani ɓangare, kuma za ka yi mamaki zai fi ta ina zai. Sarki zaki, akwai abubuwa kamar haka a cikin wannan odiyon, mafi karanci kamar haka. Kaji tana difa'i, tana kariya ga kanta, ta ya ce ta ce masa kafiri.
Eh.
So ina ganin ta yiwu akwai ishu na karatu a ciki da ya shiga tsakanin shi da ita, ba mu san dai ko a ina ba ne. Kaji ita kuma abu na biyu, tana rantsuwa da Allah, tana ba kanta kariya cewa in ta faɗa min haka kada Allah ya ba ta rabin duniya da na lahira. To sarki zaki, irin wannan rantsuwar, mutum in ya rantse maka da Allah ko ƙarya ike yi, kai sai ka haƙura ka rabu da shi.
Sai.
Ka lura?
Na'am, sosai.
Mutum ya ce maka in ya yi abu kada Allah ya ba shi rabin duniya da lahira, to ko ƙarya ike, kai kakka ci gaba da ja, ka rabu da shi. Sannan abu na uku, in ka lura cikin odiyon ɗin cewa 'ya'yansu sun kai guda 5. So akwai abin da idan zuri'a ta riga ta shiga ciki, musuluncin nan fa yana da tsari, sarki zaki, da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora masa. Shi yasa kaga kwanan nan nake ta wata magana akan wani abu, rigimar da ake samu tsakanin shugabanni a Najeriya da mabiyan. Su mabiyan muna ce musu su yi haƙuri irin yadda annabi ya ba da shawara kafin ya rasu. Duk abin da kake gani na lalacewa shugabanci da za a samu shugabanni yan sama da faɗi, wallahi sai da manzon Allah ya ba da labarin za a samu. Amma sai ya ce ku yi haƙuri. Ka gane? Ku roƙi Allah akan naku haƙƙin. Ɗaukar mataki na faɗa da su da fito na fito da su kullum ba abin da zai ƙara muku sai matsala. Don wanda duk ba za ka iya faɗa da shi ba, in ka ja rigimar to ka matsala kawai za ka ƙara ma kanka. Ko ba ka ba ne?
Sosai.
To yanzu sarki zaki, mu kalla mu gani irin wannan matsalar tana faruwa a cikin mu. Yanzu wannan namijin da za ka ɗauko shi ka ɗora shi shine ciyaman na local government, ko shine sanatan ku kan kuka wakilta, ko shine gwamnan jiha. Yadda yawa matar shaka, mai kake tsammanin zai raguwar mutanen gari da yake shugabanta?
An mutu kenan sosai.
Ka lura? To shine muke cewa yanzu zan zo zan karanto, Allah ya riga ya ba da ƙa'ida in za a rabu da irin wannan cin mutuncin da hayaniyar da zage-zage ya kamata a rabu ko akwai ƙa'ida. Za ka ka saki mace ta kusan gama idda fa, amma Allah yana cewa ko ka riƙe ta ta hanyar da ya dace da shari'a, ko ka rabu da ita ta hanyar da ya dace da shari'a. To wannan shine abu na uku, za ka ga akwai 'ya'ya tsakani. To ko bata ci albarkar ita kanta ba a matsayinta na mace, to 'ya'yan da suka haifa ko saboda su ya kamata ya raga wani abu. Yanzu kaga a lokacin da Allah madaukakin sarki yake cewa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin, idan kana da wata mace, sarki zaki, lokaci yayi baka son ta, sai ka ji zaka rabu da ita, sai kana so ka musanya wata mata da wata mata.
Na'am.
Allah ya ce wa ataytum ihdahunna qintaran, ka ɗauki tarin dukiya mai yawa ka bata.
Sai ce fala ta'khudhu minhu shay'a, kaka karɓi komai daga gurinta, inda kai ne kace baka buƙatar zama da ita. Allah ya ce ata'khuzunahu buhtanan wa ithman mubina. Sai ya ce wa kaifa ta'khuzunahu. Wannan ta yaya ma za ka yi kai kace baka son zama da mace, ka bata wani abu kuma ka zo ka ce sai ka karɓe abin da ka bata, ta yaya za a yi haka?
Na'am.
Wa yukarriru Allah ta'ala inkarahu, Allah yana maimaita mai da martanin sa'alar rijali akan mazaje alladhina yufakkiruna bi akhari shay'in, wanda suke tunani na ba mace wani abu kuma ni ne bani da buƙatar ta, amma bari in biyo wata hanya in kuntata mata ta yi abin da ba daidai ba don sai na karɓa a gurinta. Shine min ma'a tsawon nisa'a min muhurin wa sadaqin, abin da suka ba mata na sadaki. Fa yaqulu Allah sai yake cewa kaifa tasiguna akhadha shay'in mimma dafa'tum ila nisa'ikum kullan aw ba'd. Ta yaya za ku nemo hanyar za ku halatta ma kanku wajen sai kun karɓi wani abu ko duka? Ba'da an akkadat rabitatu shine wa qad abda ba'dukum ila ba'din wa akadna minkum mithaqan ghalida. Bayan alaƙa ta riga ta kullu bainaz zawjaini, tsakanin ne ma'aurata din, bi aqdi siribati hayawi wala basa kullum minhum al-akhar, sai da an yi mukhalata a mace har ka kwanta da ita. Wani zaka ga yanzu a ƴaƴa biyar ɗin nan da aka haifa, sarki zaki, na tabbatar da cewa ba yadda ya ɗauko ta da yarintarta daga gidansu haka take ba.
Na'am. Ah, sorry.
Abubuwa da dama na ta sun riga sun canza. Shine wa abda ilaihi bil ittisalil jasadi, jikinka da nata an haɗu an yi wasu alaƙoƙi, ka san wasu abubuwa tattare da kai ba dan aure ba ba za ta sani ba. Ka san wasu abubuwa tattare da ita ba dan alaƙa ta aure ta shiga ba ba za ta sani ba. Hatta sara ahaduhuma bi masabatil juz'i al-mutammim lil akhari, har sai da ya zamanto ɗaya ga ɗaya kaman jiki ne da sashi ke buƙatar sashi. Wa akhadna alaikum ahadallahi ala imsakihinna bi ma'ruf, bayan sun ɗauki alƙawari tsakaninsu da Allah za su zauna da ku ta hanyar da ya dace, aw tasrihinna bi ihsanin, ko kuma rabuwa da su ta hanyar da ya dace. Wannan shine da haka malamai suka ce abda shine wasala bil wuqa'i aw al khalwati sahiha, mithaqan galida kuma shine adal. To ta yaya za a yi bayan wannan alaƙar ta shiga? Allah ya ce ya kuma za ku yi haka? Allah madaukakin sarki ya hana, ya ce kada a yi haka. To in ka lura a cikin wannan abun akwai wannan abun na ainihin wato uku, akwai ‘ya'ya tsakaninsu. Abu na huɗu yana saboda wata bazawara ce. Na faɗa maka, na ce maka a abun yadda ya zo cewa a tare kodin ɗin shi yake kuma waccan zai turawa, kuma da ya tura mata ta hanyar ta ne abin ya fita. Ka lura?
Na'am, na'am.
Kaga ba daidai ba ne, sarki zaki.
A san ba daidai ba.
In akwai wani abu tsakanin kai da matarka kun samu matsala, kai da ita ne. Sannan inda mata suna da hankali, ita wannan din yadda aka ci mutuncin wata saboda ita, gobe akwai tendensin ana iya cin mutuncinta saboda wata. Har yanzu mata,
Wallahi gaskiya ne shayi.
Wallahi sarki zaki, na kasa gane me yasa mata lissafi yake ƙwace muku, yake ƙwace musu. Idan mace tana da hankali, sarki zaki, lokacin da namiji ke son wata saboda wata ya wulaƙanta ki, wallahi akwai tabbacin gobe yana iya wulaƙanta ki saboda wata.
Haka ne.
Amma sai shiga kaman cewa ko saboda wani abu ne. Abu na biyar, sarki zaki, idan ka lura zaka ga akwai zagi da yake.
Eh. Ya ya haka ne.
Zagi ta uwa ta uba.
Haka ne.
Wataƙila yarinyar banda tana da tarbiyya na haɗewa. Na faɗa maka a nan gurin na ce mafi yawancin zage-zagen da kaga ana yi tsakanin maza da mata, wallahi 80 cikin 100 matan su suke buɗe ko mazan su suke buɗe ƙofa. Wallahi a gurin su matan ke koyan zagi.
Haka ne.
To yanzu wannan da yake kiran yake zagin uwarta ya zagi ubanta, sarki zaki, in an ci gaba da zaman haka wata rana za a kai in yi za ta ce ba dai ni ba.
Sosai.
Wata rana sai wa ka san wanda ka zaga.
Haka ne? Haka ne?
Ka lura?
Na'am.
Har a kai matakin da yana iya zagin iyayenta, ita ma tana iya zagin iyayen shi, kuma wannan rashin mutuncin shi ya buɗe ƙofa na yin wa'annan al'amura ɗin. Saboda haka maza su ji tsoron Allah, su duba girman Allah. Idan matsala ta saɓani ya faru a lokacin da ake wannan rigima, babu babanta a gurin, babu mamarta a gurin, balma hasali da alama cewa mahaifinta ya koma zuwa ga Allah ya rasu.
Haka ne.
Kaga saka babanta wajen ya zage shi ya ci mutuncinsa a nan, ko saka mamata, abu ne bai dace ga namiji wanda yake da tarbiyya ba a kiyaye haka. Sannan abu na shida, sarki zaki, zaka ji ce ta fita ta bar mai gidan shi.
Eh.
Haka ne?
Eh.
To a nan gurin ya saba ma Allah ko ya ba Allah?
A ya saba wa Allah shi.
Ko sakin ta yi, a kaddara ma ya ce a lokacin na sake ki. Domin an na fahimta a maganganun da take a daidai lokacin, sarki zaki, tana ɗauke da ciki ba.
Eh, saboda kana ga tana batun nauyin ta ma. Ci da shan.
Nauyinta ɗaya kenan. Na biyu, ko ba ta da ciki, tana da haƙƙi na zaunar da ita a gidan ta gama idda. Duk wata alaƙa da take da shi tsakanin shi da ita ta aure, haƙƙin na nan ɗaya ne kaɗai babu, shi ne na kwanciya tsakanin shi da ita. A irin wannan yanayin Allah subhanahu wa ta'ala kaga ya saukar da sura sukutun a Ƙur'ani, sunanta suratul talaqi.
Na.
Kuma da ya tashi zai yi magana, wanda aka fara magana da shi da babban mai gidanmu, annabi mu annabi Muhammad, babba dan babba, da shi aka fara. Allah sai ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi. Sai ce idan tsallaktumun nisa, in za ku saki mata, fa talliquhunna li'iddatihinna, ku sake su da iddarsu. Wa ahsul idda, ku kiyaye lissafi na idda, yaushe aka saki mace, yaushe za ta gama, domin mata wajen idda sun kasu ya kai kaso bakwai, wanda ba lokacin da za mu yi tafsiri. Sai Allah a gaba, wannan duk malamai sun faɗi sun ce magana ake yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma fa al'umma shi ake magana da ita. Shi yasa da ya buɗe ya ayyuhan nabi, ba an ce ya ayyuhan nabi ma?
Na'am.
Ya ka ce za tsallaktumun nisa, in za ku saki mata, dan ka gane tun da kaga an buɗe maganar da manzon Allah an dawo magana da al'umma shi, ka gane lamarin babba ne. Ai Allah yana da dama kan farkon aya ya ce ya ayyuhal ladina amanu, sai ce idza tsallaktumun nisaa, amma Allah bai haka ba, sai ce ya ayyuhan nabi, sai fara da annabi, wanda farawa da manzon Allah shine mafi girma fiye da a ce ya ayyuhal ladina amanu.
Haka. Ya fara. Haka ne?
Sai ya ce fa talliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. Kaga sai ya ce wattaqullaha rabbakum, ku ji tsoron Allah Ubangijinku. Me yasa yayi ka saurin kawo cewa a ji tsoron Allah? Saboda a lokacin da irin waɗannan rigingimun suka taso, sarki zaki, idan ba tsoron Allah ba shi kaɗai zai maka jagoranci ya hana ka bin son zuciya ka yi abin da ya kamata kai a wannan lokacin.
Na'am shi.
Kaga sai ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna, kar ku fitar da su daga gidajensu. Ka ji fa ka saki mace, amma Allah har yanzu yana jingina gidan gare ta, yana cewa gidanta ne, kar a fitar da ita daga gidan. Namiji mai irin wannan ɗabi'a tsakani da Allah ya saba ma Allah ko bai saba ma Allah ba?
Ya saba wa Allah.
A lokacin koda tana maka wani abu wanda ba daidai ba, ba ita zaka kalla ba, Allah da isa dokar shi zaka kalla. Kaga ya ce kar a fitar da ita. Sannan ya ce wala ya kharujna, su kuma kada su fita. Da haka muna so iyaye dan Allah su ji wannan sako namu su kiyaye. Idan kuna da ya tana gidan aure, namiji ya sake ta, in dai ɗaya ne ko biyu, to ku yi haƙuri ku bi dokar Allah, ku batta ta zauna gidan ta yi idda har sai iddar ta ya cika. Yanzu ita wannan da yake ciki take da shi, sarki zaki, iddar ta shi ne sai dai a jira sai lokacin da ta haihu.
Na'am.
Ka lura?
Na'am.
Kaga ya ce illa an yati na bi fahishatin mubayyana, sai dai idan sun zo da alfasha mabayyaniya wacce za ta wajabta yin hajji. Malamai sun ce tujibu haddan min zinan aw sariqatin aw ghairihima aw li baza'atin lisani aw li su'i khulqin. Tana zaune a gidanka, ka ba ta dama ta idda, tana gayyato wasu mazan suna zuwa.
Ta fahimci tana da alaƙa mara kyau da su, ko tana zaune a gidanka ta bayyana cewa tana yin sata ko wani wannan, ko akwai iyayenka a gidan tana da baza'atul lisan, tana iya kallon mamanka ko babanka saboda matsalar saki ya shiga ta tsatsura masa a shari'a, ko tana da wata mummunar ɗabi'ar da ba zai yiwu ba a ci gaba da zama da mutum a irin wannan halin. To a irin wannan halin ne Allah ya ce illa an yi asira bi fahishatin mubayyina. Kaga da ya gama sai ya ce to wa tilka hududullahi, wannan iyaka ce Allah ija ike kada a tsallaka. Kenan ba a buƙatar maza su tsallaka, ba a buƙatar mata su yi ne
Su tsallaka.
Su tsallaka. Namiji tunda an ce kada ya fitar da mace, to kada ya fitar da ita. Mace tunda an ce kada ta fita, to ita ma kada ta yi kada ta fita. Shi yasa ya ce wa man yata'adda hududallahi, duk mutumin da ya wuce tsallaka iyaka, to faqad balama nafsahu, wallahi wannan ya zalunci kansa. Allah sai ya ce la tadri, ba ku sani ba, la Allah yuhdisu ba'da zalika amra. Bayan wannan abin da ya faru Allah na iya sa farar da wani al'amari. Wai sarki, ka kusan dalilin da yasa da yawa daga cikin ma'aurata Allah ke jarraba su bayan sun yi saki?
A'a.
Wallahi rashin bin ka'idar sakin kafin a yi sakin na cikin abin da ke sa Allah ya jarrabi ma'aurata bayan an yi saki.
Allahu akbar.
Kaga ba a sakin mace, sarki zaki, sai lokacin da ka fahimci jinin al'ada ya zo mata kafin ka sadu da ita, sannan in ce maka abu sai ka sake ta.
Okay. Na'am.
Ka ji na farko?
Eh.
Ko kuma idan tana da ciki, cikin ya zamanto ya bayyana sosai. Misali in cikin ya kai wata 5, wata 6, wata 7, idan ka sake ta, to kaga yanzu wata 8, 9 da ta haihu shikenan ta gama idda. Dan ba a so a ja mata abin da zai ja ta yi doguwar idda. Idan namiji ya saki mace bayan ya gama saduwa da ita wani abu ya haɗa su, to ta yi ba mamaki wannan saduwar da aka yi kuma ciki ya shiga.
Na'am.
Idan ciki ya shiga a wannan ya yi saki, daga baya aka gane akwai ciki, kaga za ta zauna za ta yi idda yanzu wajen wata 8 ko 9 kafin ta gama idda. Saboda haka musulunci bai so kai kar ka cutar kuma kar a cutar da
Haka.
ka gane? To aya ta gaba Allah sai ya ce fa idza balagna ajalahunna, idan iddar mace ta kusa cika, ka sake ta sai ya zamanto saura sati ɗaya ta gama idda.
Na'am.
Ka duba za ka ga a lokacin malamai sun ce balagna ajalahunna shine qarabat iddatuhunna alal inqida, idda ta kusa cika. To a wannan lokacin sai Allah ya ce fa amsikuhunna bi ma'rufin aw fariquhunna bi ma'ruf. Ka riƙe mace ta hanyar da ya dace da shari'a ko ka rabu da ita ta hanyar da ya dace da shari'a. Ina so mu fahimci wannan ka'idar sarki.
Na'am.
Ka duba fa, ka saki mace ne, iddata ya kusa cika, amma dokar da Allah isa a kanka ba wai ka tsitsine mata albarka ka zazzagi iyayenta ba, ka kwaso mata kaya ka watso, ka ɗauko gatari ka ce in baka fita ba, bata fita daga gidanka ba, billahi allazi sai ka sare ta. Abinda Allah subhanahu wata'ala ya ce cewa fa amsikuhunna bi ma'rufin, ka riƙe ta ta hanyar da ya dace da shari'a, aw fariquhunna bi ma'ruf, ko kuma in ka tabbatar rabuwa za a yi, to a rabu ta hanyar da ya dace da shari'a. Dan Allah sarki zaki, wannan dokar yanzu muna binta?
A sam sam.
Muna binta?
Sam ba bin wannan doka gaskiya.
To inda yanzu wannan dokar sai gwamnati ta zo ta tsaya mu mutane ta ce su bi sannan za su bi, ko kowane mutum da ya je ya aure ya auro yar mutane bai kamata ya san wannan dokar Allah ba ce akan shi kiyaye ta.
Na'am.
Ina so ka fahimci sunnar Allah sarki zaki. A yanzu ina jiran ne sai an gama wannan hayaniyar tukunna ta maganan zaɓe.
Eh.
Zan dawo kan mutanen gari.
Da shehi.
Saboda wallahi tallahi sarki, mu kanmu muna da matsala, amma kullum ajiye tamu matsalar muke, kawai shugabanninmu muke hango matsalar. Yanzu dan Allah wannan a gidajenmu ba za mu iya gyara wannan ba?
A wannan da za a gyara. A inda ya kamata.
To wannan din a gidajenmu ya kasa gyaruwa. Sannan kullum ba ma kallon matsalar kowa sai matsalar shugabanni.
Gashi Allah na cewa fa idza balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi ma'rufin aw fariquhunna bi ma'ruf wa ashidu zawai adalin minkum wa aqimu shahadata lillah. To abin da ya faru a lokacin, sai ka zo ka tsayar da shaida dan a kira shaidu, sannan wanda za su ba da shaidar abin da ya faru, in ma rabuwar ta gaba ɗaya ko kuma za a dawo. Eh, ni ne wani, kun san na saki matata, to gaskiya lokaci yayi, bayan matsalar da aka samu mun daidaita, zan dawo da ita.
Eh.
Ko kuma a'a, zan rabu da ita gaba ɗaya. Sannan Allah ya ce wa qimu shahadati lillahi, su kuma su tsaye da shaida dan Allah. Sai ce zalikum yu'adu bihi, wannan fa wa'azi ne ake muku, amma wallahi wannan wa'azin ba zai amfani ba sai ga man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, mutumin da ya ji tsoron Allah, sannan sarki zaki ya yarda cewa akwai lahira za ta zo rana ta ƙarshe. Yanzu wannan mutumin ba suna rigima da shi da matarsa ba, yana faɗa tana faɗa.
Na'am. Eh. Na'am.
To wallahi akwai rana ta ƙarshe tana zuwa. Wannan maganganun da muka kunna a nan da abin da suka yi wanda ba a dako ba an sa, wallahi wannan ranar tana zuwa, Allah sai ya hisabi a kai.
Allahu akbar.
Shi yasa aka kira ta aka ce mata rana ta ƙarshe. Duk rigimar da ka san ana yi a duniya, akwai ranar da za ta zo ƙarshe. Wane ya cuci wane, wane ya cuci wane, za ta zo ƙarshe. Shi yasa wahayi da ya shekara 23 yana sauka ga mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shekara 13 a Makka, shekara 10 a Madina.
Sallallahu alaihi.
Magana ta ƙarshe da Allah ya yi wa mutanen duniya, daga nan bai sake cewa kowa komai ba ta fuskar wahayi. Kawai Allah ya ce wattaqu yawman, ku ji tsoron wani wuni kawai, turja'una fihi ila Allah, wanda za ku dawo wajen Allah, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Wannan wunin shi kadai Alqur'ani Allah subhanahu wata'ala sai da ya kira shi da sunaye sun kai wajen guda kusan guda 100 a Qur'ani, saboda matsalar da wunin yake da shi da abin da zai zo da shi na wuni.
Na'am.
Ka fahimta ai?
Sosai.
Wa yafirru fihi min al-khalil khaliluhu, ranar da zaka ga babban masoyi yana gudu daga masoyinsa.
Na'am.
Wa yawaddu fihi al-mar'i law lam yuladi, wala ranar da mutum zaka ga yana guri ina ma a ci ba a haife shi ba. Wannan ranar tana nan za ta zo, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yafirru fihi min al-khalil khaliluhu wa yawaddu fihi al-mar'i, mutum zai yi gudu, zai yi burin ina ma a ci ba a ma haife shi ba. To wannan wunin ne Allah sai yake cewa zalikum yu'adhu bihi, wannan wa'azi ake muku ga man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk mutumin da ya imani da Allah da kuma ranar lahira cewa tana zuwa ita wannan rana. Allah ya kira ta da wannan sunayen diwa a Qur'ani. Ina fata an fahimta.
Sosai. Na'am.
Ya kira ta da yawmiddin, ranar mai sakamako.
Na'am.
Ya kira ta da wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wala yuqbalu minha shafa'atun wala yu'khadhu minha adlun wala hum yunsarun. Ita wannan ranar ita kadai. Wannan ranar Allah ya kira ta da yawmul la bai'un fihi, ranar da babu siye ba siyawa a ciki, wala khullatun, babu soyayya ga wanda ba akan Allah suka haɗu ba, wala shafa'a, babu ceto ga mutumin da ya ba imani. Sannan ya kira ta da yawmal qiyamati, wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyama, saboda za a ci tsayuwa. To haka Allah ya dinga kiranta da sunaye, ba sunayen alkiyama za mu jero ba sarki zaki, amma dai Allah ya ce zalikum yu'adhu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir.
Na'am.
Da ya gama sai ce to wa man yattaqillah, duk mutumin da ji tsoron Allah sarki zaki, ko a halin saki zaka rabu da mace, kai ka bi ka'ida, ka bi dokar Allah, kar ka kalle ta, ka kalli Allah, ka duba menene Allah ya dora maka na haƙƙi, ke ma kar ki kalle shi, ki kalle sarki zaki.
Na'am shai.
Dan wani bai ba Allah ba, ba shi ba ne dalilin da zai sa in ce ba zan ba Allah ba. Ai na ba da misali na ce yanzu da yawa daga cikin iyaye suna haifa ‘ya'ya amma ba sa sauke nauyin da Allah ya dora musu akan ‘ya'yan.
Sosai.
Idan ka taso kana ɗa, sai Sai ka fahimci akwai wani haƙƙi da ya kamata babanka ya tsare maka, kana ɗa bai tsare maka ba. Da Allah sarki, wannan sai ya zama dalili ka ce tunda babanka ya saba ma Allah, ya ki tsare abin da ya kamata ya tsare a kanka, kai ma sai ka saba ma Allah, ba za ka tsare mai abin da ya kamata a tsare ba?
Aha, so.
Ko za ka kalli kasancewarsa shi bai ba Allah ba, wannan matsalarsa ce, kai dai za ka ba Allah a matsayinka na ɗa, za ka mai abin da Allah ya ce a mai.
A za ka ba abin da Allah ya ce a mai.
Za ka yi.
Haka ne?
To in ka ji tsoron Allah, ko saki za a yi, Allah ya ce a faɗa maka in kai namiji ne, a faɗa miki in ke mace ce, sanda aka zo za a rabu. Allah ya ce wa man yattaqillaha, duk mutumin da ji tsoron Allah, to yadda Allahu makaraja, Allah sai ya masa mafita. Sannan wa yarzuquhu, sai ya azurta shi min haythu la yahtasib, ta inda baka yi tsammani ba. Wa man yatawakkal ala Allah, duk mutumin da ido dogara ga Allah, fa huwa hasbuhu, Allah ya ishe shi. Inna Allah balighu amrihi qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara. Shi yasa zaka ga cewa Allah madaukakin sarki a ƙarshe da ya gama faɗar idda da hukuncin idda ya sake cewa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Kaga tan ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, ko ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra.
Eh.
Duk kuma wanda ya ji tsoron Allah, Allah sai ya sanya sauƙi cikin al'amuransa. Da haka da ya gama ya ce zalika amrullahi anzalahu ilaykum. Wannan al'amari ne wanda Allah ya saukar da shi zuwa gare ku. Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi. In ka ji tsoron Allah, abin da kai na kurakure Allah sai ya fi maka, wa yuqdim lahu ajra. To shi yasa zaka ga sarki zaki, mutane mazan mu da matan mu su kiyaye amanar aure. Tana daga cikin amanonin da idan an ci Allah bai bari sai an tafi lahira. Tun daga duniya Allah yake hukunci.
Na'am.
Shi yasa in aka rabu, Allah ya ce wa in yatafarraqa yughnillahu kullum min sa'atihi. Allah kowa yana da yalwar da zai haɗa shi da abin da ya dace da shi. To wannan zaka ga saboda haka dan Allah maza mu ji tsoron Allah.
Haka ne?
Idan Allah ya kawo kaddara ta rabuwa, za a rabu. Ka tuna cewa matar da za ka rabu da ita har yanzu tana da wani haƙƙi da Allah ya ɗora a kanta, a kanka. Kakka kore ta, ka ce ta fita ta bar mawa gida, ka fatattake ta, ba a yin haka. Duk namijin da iyaka ya saba ma Allah. Ke kuma mace, in dai saki ɗaya ne ko biyu aka ce ki zauna, to ki haƙuri ki zauna, ki bi dokar Allah da iyayenki da ƴan uwanki, kar su zuga ki. Abu na shida cikin wannan sauti, sarki zaki.
Na'am Sheikh.
A ya sake kalmanta maimaita kalmar zagi mai muni, cewa ta fita ta bar mai gida ko zai ci durin uwarta ne da abu makamancin irin wannan ne. Da aka ji ya faɗi wannan.
Eh, abin da ya faɗa kenan.
Sannan za ka fahimci cewa abu na bakwai ko na takwas, ubanta ya rasu, cewa mahaifina yana kwance a ƙasa kana masa irin wannan zagin. Kuma za ka ji a babu kalma ko ɗaya da ta faɗa a kansa na zagi a lokacin da shi yake zagi. Abu na ƙarshe, sarki zaki.
Na'am.
In ka lura wacce aka tura ma odiyon a matsayin bazawaran, da aka ji ta yi dariya.
Eh, eh, eh.
Ka lura?
Na'am.
So, kaga na farko, ‘yan uwantaka ta imani mafi yawancin mata ba su da ita. Don manzon Allah cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min akhihi. Dan Allah, ita ‘yar uwa da aka tura mu wannan take dariya, da za ta yi abin ta mayar da shi, da ita ce take matsayin wannan. Dan Allah za ta so a yi mata haka?
Wallahi ba za ta so ba. Dariyar ma ba za ta yi ba.
Ba za ta so ba. Dariyar ba za ta yi ma. So ina mamakin mata, sarki zaki, abin da su ba sa so a yi musu kuma sai kaga suna ma wasu. Wannan shine abin da yake da ban mamaki.
Na'am.
Don haka ita wannan ƴar uwa ɗin da take dariya alhaki ne. Malamai suna magana cewa, sarki zaki, da alkhairi da sharri ɗan sako ne guda biyu. Wallahi in ka aika su suka tafi, ka jira komai daren daɗe a koran da za su dawo maka.
Na'am. Eh.
Ka lura?
Na'am.
So wani lokaci, magana ta ƙarshe kawai, su mata sai sun wa mazan su uzuri a irin wannan.
Na'am.
Yanzu sarki zaki, kwanan nan na yi wani kes. Wata ta je ta sa aka yi wa mijin asiri yana da wata matar. Wala ko da ya saki matar saboda tasirin sihirin bai ma san ya yi sakin ba.
Kuma har sai da ta riga ta ji ta gama idda, sannan daga baya hankalin shi ya dawo jikin shi bayan sihirin ya kare, sannan ya gane ma ya saki matan shi a ciki. Ka lura?
Eh, amma shai wannan saki ya tasu kuwa saboda ba shi a cikin
An ce maka har ta gama idda.
Allah.
Tunda ai abin da yake zahiri da shi mutane za su yi amfani.
Ya shi amfani haka ne, to wannan kuma dai.
Ka lura? Amma inda a ce lokacin da ya yi sakin kafin ta gama idda, bincike ya nuna cewa eh lallai abin da ya yi hankalin shi ya gushe, bai ma san abin ya faru ba, ba ta saku ba.
Na'am.
Ka lura?
Na'am.
To ba mamaki nan gaba zai kai ga saki wanda ya fushi da sakin wanda ya sha kayan maye, ballantana irin wannan sakin da za mu iya tattauna su, matsala ce ta ilimi. Da haka dan girman Allah muna wa iyayenmu mata nasiha. Wallahi sarki zaki, mata saboda rashin kirki wasu daga cikinsu akan abin da ya shafi kishi irin wannan. Idan tana so ta shigo ta fitar da wata ta ci mutuncin wata, duk abin da baka yi tsammani ba suna iya yi, suna iya yi.
Gaskiya ne, wallahi gaskiya ne.
To su duba girman Allah akan wannan. Wannan ita ce nuktan mu ta farko yau da muka tattauna, mutane su yi haƙuri. To ban sani ba ko akwai lokaci da muna iya tafiya wata nukta ta biyu.
Eh, bismillah shayi.
Ka lura? To wannan shine nukta ta farko. To dan na mana abin da muke da shi na gaba mu gani.
Okay.
Da farko gabatar mana da sunanki.
Sunana Habiba Halidu.
Habiba Halidu, gashi nan na zo na same ki cikin wani yanayi mara kyau. Idanuwanki duk baki ɗaya sun kumbura, kuma to ya kumbura. Kin fita cikin hayyacin ki kan baki bace. Me ya faru?
Eh, ni da mijina ne. Jiya ya zo ina daki ina magana, shi ya shigo. Wai ni da wa ke fira kan phone? Shi na ce wai ni da wani abokina ne. Shi kenan shi ya fara duka na kamar mace aure by this time. Kina cikin daki na kuma kina fira da namiji. Shi ya fara duka na. Eh, tun da ma ya tun ya suspect kamar abin da ke faruwa kenan.
Kin ce ya ja same ki kina fira da namiji, da hakan ya faru?
Eh, namiji ne da shi ke fira kan phone na, amma ba komai na ba ne, abokina ne. Kuma na through Facebook ne muka gan juna muke fira. Kuma cikin ababen da yake mini nan nawa ne cikin zama na feel lonely, shi na je kan Facebook, shi na gan friends request, shi ni da shi muka fara fira. Sarar da ma muke fira da guy, shi guy ke tambaya na kamar, "Ah, kin yi aure?" Shi na ce eh. Shi ma ya ce bai da shi kamar na. Shi na ce na aure, na da yara fudu. Shi ce to shi by this time me kike yin nan ga? Shi na ce ba komai ba ne, ina dai bi da wani dai ni da mai shi muyi magana. Shi ya tambaye ni lafiya. Shi na ce oh, ga abin da ke faruwa ni da mijina, like ba fira ba komi, kuma ƙananan fada isa ni je suna bidan wani dai ni da mai shi mu ta fira, ba komai ba ne.
A shekara nawa ke da mijin nakin nan kuka yi aure?
9 years ke na da shekaran gashe shekara 10, 10 years.
Yara nawa kuke da su?
Yan kuri yara fudu.
A cikin shekaru 9 ɗin nan ya halinsa yake? Mai dukan mata ne ko dai menene kika ga ya canza a cikin wannan tafiya da yake ya kai ga har ma da duka da sauran? Dama mai dukan mata ne ko menene?
Eh, da dai da muke bin juna, shi yana saran duka na, in dai ya gani da wani muna fira, ya zo ya yi fada. Wani bi ma mazan wasu da suke approach na tam da bai aure ni ba ke ya buga su man kuma. Amma da muka yi auren ga tun na ce almost 9 years nan, cikin shekaran da ya wuce gano wanga abu ya fara kuma da ya fara duka na wai na fita ban zo da sauri ba saboda shi yariya ta ji ta sha perfume, ya buga. Aka yi magana, magana ya gunta tukuna. Biyun ga kuma da ya fara wai ya ji ni da namiji na fira kan phone.
Gashi nan dai ga abin da ya faru miki. Na miki tambaya ɗazu, Halinsa kenan yana yawan dukan ki, kuma me yasa ne baki faɗi ma ƴan uwayenki ga abin da ke faruwa? Me yasa kika saura a cikin wannan lamari? Wani ya ce ga abin da ke faruwa, wani abu kaɗan miki duka amma kina ciki, me ya faru? Me yasa kike zama a cikin wannan auren da yake kullum an duke ki?
Eh, farko nan in yayi aka ja kai magana, manyan da suke zama suke magana she su ce ba komai ba ne, yana so na ne, inda bai so na abin shi abi na bai damun shi ya buga ni. Isa ba komai ba ne. Aka dai suka furbe ba komai ba ne, don yana so na ne, sa in yi hankuri albarkacin yara, in yi hankuri in zama, in yi hankuri in zama.
In aka je sulhu, na san ire-iren haka ana zuwa sulhu su da yawa. Kwanakin nan da abin ya faru kun je wurin manya an yi magana, kuma da aka magana me aka ce miki?
Eh, da muka je wurin manya sun yi magana, suka ce in yi hankuri. Magana da suka yi kenan, wai in yi hankuri, in yi hankuri, duka fushi ke kawo wannan. To fushi ke kawo wannan nan hankuri shine na wanga kuma da ya faru sakaran jiya ga kuma ne. Shi kuma wai fushi ne ya ji ni ina magana da wani kan phone. Isa ya bubbuga ni ya bata mini fuska aka.
Yanzu maganan ganna ya kai kun kai kun ba hukuma ko me kuka yanzu?
Eh, mun je DAPSU, she suka bari muka suka ba mu report, suka zana statement, suka ce mu je hospital. Isa mun je hospital kuma sun duba mu, isa yan DAPSU na sun ci da ran Laraba she mu zo. Amma yau na she sun ce wai bayan statement sun karɓi number shi, sun call shi.
Kafin mu fara wannan hiran kin nuna min damuwa irin hali da kike ciki na wannan aure. Wani irin hali kika sa yanayinsa ya sa ki a ciki? Akwai damuwa, akwai rashin ciyarwa, menene damuwan?
Wannan yana nan da yawa tun da na ya aure ni farko, dokan cikin farko ya fara iyayi wannan ma she ce wai shi ya yi aure kara magana da yawa. Amma bayan wannan kuɗin abincin ya gan dama yake bayarwa, kuma sallama ya fita bai sallama yasa ya saboda wannan ma ya kai wani lokaci ni ma na fita ma ko sallama ma ni ma ban yi, kuma bai kula da ni kan da ya kamata. In dai wani abu ne da yin magana shi ce kamar ni na samu ma. Kuma ƙarshen magana mu ma farkon da aka yi magana batun ciyar da ni da su ababe da malami ya ce wai in bai bani ba ba komai, in dai ina da wani dafan aji, kuma ya san ban aiki. Aikin da nake yin gida dai nake manage nake aiki. Amma duk da wannan yana yin ababe da yawa. Wani bi man aifu ya ce kamar wai shi bai yi shirin ciki ba, in riƙa cikin. Yaya nan da ke zaman ga ya ci mini shaida. Yariya na na ƙarshe na fudun ga da na yi ciki, wai ya duba situation na bai fi in aifu yanzu ba. Isa aka kuwa ya ƙyale tun 1 month har 9 months. In da ne hospital na sallame shi bai tankawa. Tamun da aka bani jin aifu she na kira step mother shi ta zo, ga ta nan gani nan. Na ce ga abin da ke faruwa. She ce shi ba aka ba ne. Ba nufin aka nan ba na mai na zo na sallame shi wani bi na fita kafin ya duba na wuce. Shi na ce abin da yake cikin kenan maganganu yana da wasu maganganu na nan ma ban tama ma na yan faɗi ba.
Yanzu gashi na abin da ya faru, magana na wurin police. Ko me aka yi, kina so a yi sulhu ki koma ko menene magana?
To, ni dai already shi da kanshi ya tun ya faɗi jiya da magana ya faru da na kira yayana. Yayana zai buga ƙofa ya gamu da shi waje, ban san magana da suka yi ba. Amma da ya shigo shi ce maganganun da ya je yi da yayana naka kare. Auren ya kamata a kashe. Kuma ya yi maganganu da yawan da auren ma ban zama cikin kuma. Don ya yi magana wai yaran nan yana shakka yaran ba yaran shi sa yaran ma suna kusa da shi ma yana shakka. Shi ni na ce mai ni ban da magana dan fada, amma anyan da dai bi ya duba kamar yaran nan sun zama nashi, yana da iko ya yi komai duka. Isa faɗin gaskiya auren nan dai ya fita raina, kuma ba don saboda maganan ga yau nake ce auren ya fita raina ba. Na saba yi mai wannan magana kamar ban jin daɗin zama ni da shi, amma bai taba kullum ma ya tambaya me isa ba. Isa in dai yau ya zo ya gani da wani ma muna fira kan phone ya doki aushi ya buga ni, kuma ina faɗi yau tsakanina da Allah da Kwanciyar kan bari da wata rana dan kwanta, kamar shi ya bari na je na yi wannan abu. In ba haka ba ban taba zama ma yin tunani kamar na je ma in je na fira da wani ba. Kuma na bari ya sani, ya ce karin kara in blame shi wannan. Yasa auren nan kan da yi dai a bar mu duka mu san zama don ya threat na wai na yi wasa ya kashe ni. Yasa ide a duba ya so kan da lafiya dai zo ba ya duba yaran shi, ya so ni ma in zama na. Maganar da.
Mun gode sosai.
To, malam, mun ji zancen ta ne, na yayan kuma na gefe.
Na
Na wanta namijin.
Yana gefe ko?
Eh, na je gefe.
Oke, ka ajiye shi gefe.
Eh, in kana so Shehu sa maka.
Eh to yanzu ya kamata mu yi ta'aliki ne kan maganganunta da ta faɗa kamar haka.
To.
Na farko, kaji ya ce ya same ta tana fira da wani.
Eh.
Haka ne?
Na'am.
Sannan na biyu, ta ce wannan da take fira da shi abokinta ne. To ba mu sani ba, mace tana iya abokantaka da namiji? Ban sani ba sarki ko ya fahimce ni.
Na fahimce ka sosai, na fahimce ka.
Namiji.
Na'am.
Ka lura?
Sosai. Na'am.
Eh, wata rana labari ke kawo labari.
Na'am.
Na zo Lagos, na gama abin da nake yi. Na zo zan hau jirgi zan dawo Kaduna. To sai ga wata baiwar Allah, ka san tunda mu karantarwa muke yi kuma social media, to duk wanda baka yi tsammanin ya san ka ba ma ya san ka.
Ya san ka, haka ne.
Kuma dole akwai salihu da akwai duna zalika. Sai yasa nake ce ma mutane su yi haƙuri in sun ga wasu sun matso mu, koda suna ganin ba mutanen kirki ba ne, to ba kyararsu da hantararsu ya kamata mai ba, sai mun ji me ya zo da mutum.
Sosai.
Ka lura?
Na'am.
Idan za mu ce ba za mu yi alaƙa ta karantarwa ba da kowa sai mutumin kirki, to ai karantarwar da muke baki da amfani ai. Ai wasu saboda ba mutanen kirkin ba ne muke so Allah ya shirye su dawo su zama mutanen kirki.
Kirki. Wannan
Shine dalili. Ka lura?
Na'am.
To sai ta zo ta same ni muna tare da mutane ne. Da ta zo ta same ni muna tare da mutane. To a irin wa'annan guraren da za ku ga ba yankin ku ba, to dinda kaga wani mutum da yare irin naka ko da shiga irin naka, kakan yi haba-haba da shi. Sai ta zo ta same ni ta nuna min sani, kuma ta ce da Allah tana roƙon in ba ta namban waya ta, sai na bata. Da na bata namban waya ta, sai da ta gwada a gabana ta tabbatar da cewa nambobin na yi. So na dawo garin Kaduna nan, sai ta bugo min waya, sai ta ce tana so za ta zo gurina.
Eh.
Ka lura? Ita ta hau jirgi daga Lagos ta tafi jihar su.
Na'am.
To ina ganin bayan kwana ɗaya biyu sai ta bugo min waya, sai ta ce min da Allah tana so za ta zo gurina ne. Sai na ce mata a'a, ai ta yaya za a yi tana mace ta taso daga wata jiha ta zo gurina.
Wurinka.
Na ce mata ai a cikin satin nan ma wani abu zai kai ni jihar da take. Ta jira in tana buƙatar mu haɗu ne, in na shigo jihar sai mu haɗu da ita. Sai ta ce a'a, ita ta fi so ta zo inda nake ta same ni, saboda watakila in zan je can akwai abin da zai kai ni, ba dole ba ne in samu isasshen lokacinta. Amma in ta taso ta zo saboda ni za ta samu cikakken lokaci na.
Lokacinka.
Sai na ce mata to wallahi ni ko a nan ɗin al'amura sai a hankali, ba samun lokaci ne.
Na'am.
Sai wasu daga ƙarshe dai ta matsa sewa sai ta zo.
Na'am.
Na yi ƙoƙarin nuna mata cewa a matsayinta na ƴa mace in ba lalura ba mutuncinta shine a same ta inda take, ba ita ta taso ta zo ba.
Mm.
To shine lokacin take so ta nuna min wai ni ba da abokai mata ne.
Na'am.
Ƙawaye mata, na ce a in ce ga namiji da ƙawaye mata ko ce ga mace da aika, ka san akwai matsala sarki zaki.
Eh. Mm. Na'am. Na'am.
To kaji ta ce abokinta ne.
Mm.
To wannan maganan wai akwai wata abokantaka tsakanin namiji da mace ko mace da namiji, ba wannan abokantaka.
Idan a kawai, sarki zaki, sai wata ta ce ma kana mijinta, wata ta ce ma wani wai abokinta ne. To abokantaka wace iri? Waye ya ce akwai wani abokantaka tsakanin mace da namiji? Babu.
Na'am.
To sannan in ka lura za ka ji ta ce sun haɗu da shi ne ta hanyar lokacin da take neman wanda za su yi fira da shi.
Haka ne.
Ka lura? To in na fahimci matsalar ita wannan baiwar Allah ɗin, kuma wannan matsalar tana faruwa da maza da yawa, kuma wani lokaci hatta malaman addini ko 'yan kasuwa masu kuɗi ko masu mulki. Shi yasa mu ji tsoron Allah in mun auro, shi yasa kaga muna rigima da mutane yanzu. Saboda wallahi sarki zaki, in muka biye wa buƙatar mutane a waje, ‘ya'yan mutane da muka rabo su da gidajensu muka auro a matsayin matanmu, wallahi sai sun wulaƙanta.
Wannan gaskiya ne. Wallahi shi gaskiya.
Saboda zai zamanto ka ɗauko nauyi ne na suna da haƙƙi a kanka, amma baka da lokacin da zaka sauke haƙƙin su saboda ɗawainiyar mutanen waje. Kuma manzon Allah cewa yi wa inna li ahlika alayka haqqan, in ka ajiye iyalai suna da haƙƙi a kanka. Sai ya ce fa a'ati kulli bi haqqin haqqahu, to duk mai haƙƙi kuma ka bashi haƙƙinsa, in ji manzon Allah. A nan gurin idan ka fahimta, sarki zaki, gaba ta huɗu wannan da tace tana neman wanda za su yi fira da shi a cikin maganganunta, ka fahimci cewa kamar mijin ya ajiye ta amma bai da lokacinta. Sarki zaki, muna samun wannan matsalar.
Eh. Na'am.
Akwai labari dogo da ya faru.
Na'am.
Wani abun ba ma da wasu yake faruwa ba, da mu yake faruwa. Ka lura?
Na'am.
Kuma yanzu cikin wannan zan abin nan ɗin wannan wanda lokaci ba zai bayar ba, akwai bidiyo da na turo maka ko mai tsawon kusan minti 20 da wani abu. Wani yana ba da labarin, ba sai ka saka shi ba, yadda ya soyayya da wata matar aure.
Eh.
So irin wannan, idan ka ajiye mace a matsayinta na ya mace, maza ya kamata mu gyara, mu gane cewa matan nan suna buƙatar lokutan mu. Sannan wannan abin hatta masu addini, wallahi sarki zaki, muna samun matsala akan wannan janibin. Zaka ga mun auro mata saboda ɗawainiyar al'umma da ta addini, mafi yawanci a sanda kake gida ma baka da lokacinsu. To wayannan rigingimin ba karewa za su yi ba, za a ci gaba da jin su. Da haka dan girman Allah, waɗanda suke biye da mu su yi haƙuri akan wata matsala. Idan kana nema na sanda kai kake so baka same ni ba, to ka tuna cewa ba haƙƙinka ba ne kai kaɗai, akwai waɗanda mu ma muka ajiye suna da haƙƙi a kanmu. Kuma su Allah zai fara tambaya haƙƙin mu kafin ya tambaye mu kai abin da kake ƙoƙarin sai ka ɗora mana shi na nauyi. Ka lura?
Na'am.
‘Yan kasuwa masu kuɗi da manya da waye suna samun wannan matsala. Eh, akwai fa wacce aka ba mu labari, sarki zaki, tsakanin ita da mijin ko fira babu. In gari ya waye sai dai in tana buƙatar abu, inda ta san zai zo ya zauna ya ɗanyi harkokin shi, sai ta rubuta mai a takarda ta aji.
Eh.
In ya zo ya
Inna lillahi. Ai wannan auren bai da amfani kenan ai.
Saboda tsabar commitment. Eh? In ya zo ya juya bayan takarda, shi kuma ya rubuta SSS ya bata amsa.
Inna lillahi.
Kawai an saka harkokin duniya a gaba. Wallahi akwai gidan tibin da na je na program, wata ta bugo min ta ce wallahi wajen shekarar ta 8 da mijinta ya baya kwanciya da ita saboda bai da lokacin.
8.
Shekara 8.
Wow.
To kuskuren da muke yi, ba abinci ba ne kaɗai mace ke buƙata, ba kayan sawa ba ne kaɗai take buƙata. A'a, a matsayin ka na namiji, sarki, inda ana aurar da 'ya'ya mata ne saboda abinci, da 90% ba za a aurar da su.
Sosai.
Ba wai dan ba za a iya ciyar da su ba ne a gidajensu, a'a, sai dan akwai wata alaƙa da Allah ya saka cewa a yi. Wannan irin wannan rayuwar da wannan alaƙoƙin Allah bai yarda ta yi da babanta ba ko wanta ko ƙaninta ko wani mutum, sai wanda yake akwai alaƙa ta aure tsakanin shi da ita. To ka bar ma mace waya katuwa, ga intanet, ga TV ƙato, ga kuma shedan, baka da lokacin ta, me zai faru? In ka lura akwai wannan matsalar. Sannan zaka ga yaran su huɗu. Sannan abu na biyar, an ce wai yana son ta, san shi yasa yake bugunta.
Eh.
Saboda haka ya za idan Allah a ce wai saboda da kishi mun sha faɗa ga namiji in yi yawa da mace dukkan su matsala ne. Sannan abu na gaba, ta faɗi cewa akwai damuwa da yawa a zaman auren, akwai maganganun da ta ce ba za ta iya faɗar su ba. Sannan ka ji abu na bakwai, ta ce sai ya ga dama yake ba da kuɗin abinci.
Eh, wurin ciyarwa.
In ya tashi in zai bar gida ko sallama zai mata, idan abu ne arif ya bujuru ba shi ba ne ɗabi'arka.
Eh,
Ma'ana ana samun biyu ko uku cikin 10, kaso 7 in za ka fita sai ka mata sallama, amma uku ko biyu wani uzuri ya bujuru saboda shi bata ma san da ka fita ma, dan ba komai ba ne suke da haƙƙin ka sanar da su. Idan abu ne na tashin hankali ko wani problem za ka je ka warware shi ya faru, to abin da kai za ka iya ɗauka a matsayin ka na namiji, kai control ɗinka na damuwa ka je ka dawo, ba shi ba ne yadda mace. To irin wannan abu ya faru dan mace ka fita ba kai mata sallama ba, bata san uzurin da yasa ka fitar da ita ba. Dan in damuwa ce bai kamata ka exposing ɗin abun ba, kai kana cikin damuwa kuma ka saka ta damuwa. Wataƙila kana iya zuwa sai ka je ka warware matsalar ka dawo, sannan ka bata labarin cewa sai ma gama abin da ya faru.
Haka ne?
To kaga wannan babin daban, amma yana fita ko sallama baya mata. To wannan sai yasa maganar da na faɗa ɗazu, dan yana fita ko sallama bai mata, to daga nan ita ma tana fita babu izinin shi. Kaga dan shi yana saba ma Allah, ba shi ba ne dalili ita kuma ta ce ba za ta ba Allah ba.
Eh,
Allahumma sai dai idan a babin lalura ne, misali ya fita bai bar mata abin da za ta ci ba, ka lura?
eh, Na'am.
Kuma buƙata ya taso, tana buƙatar abin da za ta ci. Yanzu kaga a lokacin ya zama lalura, dole ta fita, dan ba za ta zauna ba ta jira sai yunwa ya zo ya kashe ta saboda biyayyar aure. Kaga ba zai yi ba.
Na'am.
Sannan kaji ta ce wai yana shakka akan ‘ya'yan da suka haifa da ita ba nashi ba ne, ko ‘ya'yan shi ne ko ba nashi ba ne.
Ko ƴaƴansa ne. Na'am.
Ka lura?
Na'am.
So muna taimaka ma wajen wasu ɓannan nake irin waɗannan. Sannan abu na ƙarshe, kaji ya ce zai kashe ta. To kaga muna ba su shawara daga nan. Aure irin wannan kaga an ƙi an ƙi cinyewa, ana yin aure ne kar ka cutar ka a cutar da kai. Amma lokacin da duk ya zamanto akwai cutarwa, to tsakani da Allah a haƙura da zaman auren, shi ya fi shi ne maslaha. Bari mu saka mana na ɗaya ɓangaren mu ji na shi yayin nata da kace.
Sunana Ibrahim Usman.
Kai ne yayan ita wannan ‘yar talikan ko?
Haka nan ne, mai gida.
Magana da ta faɗi haka ɗin yake ko me zaka ce a matsayin yayan nata?
Maganan da ke nan dai haka nan ne, kuma abin da ke cikin gaskiya shi guda ne, ba wai saboda ta zama dan wana shi sa dan bi bayan ta ba. Yau muna zama mu musulmai ne, kuma zaman ta kai aure Allah ya gwada yanda da zama da mace, yanda mace ta zama da namiji. Isa su diwa kansu ishin sun ga suna samun matsala su diwa. Ina kan ce mata ta samu hankuri, ta samu hankuri, ta samu hankuri, domin zama aure akwai maganganu cikin diwa. Amma abin da ya kawo muka move further, muka kare zuciya kan gaba, yana da damuwa ka gan kaman dan wanka an yi mata haka, ba haka addini ya gwada ba. Ko da ka zo ka iske ita da wani ma, Allah dai kiyaye, suna wani abu, ba irin haka ya kamata ka yi ba, ba daidai ba ne. Shi sa da mu ya bata ma mu duka rai, kuma muna da shi na ya sani duki wange zama da shi lesson. Mu wanga magana wallahi ba mu sake magana dun da maganan nan yana da mu bi hukuma ya ja kunnin shi a bari san no law na nan gari mun ga akwai law. Isa mu mun doki magana mun bar ma hukuma, don dai muka ce da mu yashi akwai tension kasa, mu duka mun fushi, mutum ka kai komai, amma mun disa mun ba hukuma. Isa mu ma yanda muka ba hukuma da media a duba she a seek for justice, she mai zaman lafiya yau tsakanin mu duka. Don mutum baka kana nan ka mu ka aure mace ba slave ka ba ne. Ni ma na aure da mata kenan, bayan ce na treat mata na kamar slave, na yi account gobe ba Allah. Isa mu nemi knowledge about marriage, batun aure. Mu musulmai mu zangwanen mu muna da aure wa aure ne, a nemi ilimin aure, ka nemi ilimin aure, me Allah ya ce game da aure, ka sa kanka ciki. Ba wai aure kawai for function ba ne, don shi dai sa ka aljanna.
Shi dai sa ka wuta. Kuma yau aure babban babban wanga ne, ibada ne. Shi dai ibada, muna sallah, ibada ne, amma aure babban ibada ne, shi sai sa ka aljanna. Isa an dai ka ya aure, neme mai batun mu yi research more about marriage before mu shiga cikin.
Ka ce maganan kun ba hukuma, gashi media kuma ya shigo ciki, kuna neman justice. To yanzu ya lamarin yake? Kuna son aka maganan ta koma wurin mijin ko menene ku naku shawara har yanzu?
Gaskiya dangane mu iyalin mu dai, koma wannan dai bai yi, domin annabi ya bar mun san kaman ba aure ƙarfin shi yana hannun namiji. To akwai wani step namiji ka take bai yin a ce kaman ke da mai shi nan na hali, domin ka threat matanka, ce ka kashe matanka, bai ka threat family matanka, ka ce ka musu zamba. Yau ana zama aure da an yi aure an zama family guda. Yau kana threat family matanka, kana threat matanka, ba bin da musulunci gwada bai sa mu batun sha'anin aure nan dai.
An yi zama na solo, kuna ganin zaman solon ba mata adalci ba ne, domin an ta je duka gashi nan alamu an buga ta sha ce ta koma ta zauna. Kuna ga wannan duka ba ma yar wanku adalci ba ne?
Eh, gaskiyan da ke cikin ba wai ba mata adalci ba. Ai kowane babba batun aure zo ya nemi a yi zaman lafiya. Isa su sun play role manyantakansu. Masha Allah, daidai na. Amma shi wanda ya zamana saboda shi, ko dan ce su ma'aurata biyu ne zamana saboda su ake wannan sulhu na, shi edin nan shi bai so kan wannan sulhu ba. Isa kan kamar ya zama ya zo ya zama yi magana daɗi daɗi, amma bayan wannan shi yana wani action daban. Isa bisa muka ce annabi ma ya ce wai in aure namiji ya ce shi bai so, ba force ba. Don shi ya jiya jiya ya open up ya ce bai son ta, ta fa kayanta ta wuce. Isa ton da ya faɗa haka nan kuma mu kuma ba mu goyi bayan ba wai kaman bata da wurin zuwa ba.
To, masha Allah, Shak, mun ji shi wanta.
To, wato sarki zaki, maganan shi wanta ɗin nan na ƙarshe.
Eh.
Wanda kusan akwai wani kurakurai da iyaye ke yi wanda muna ba da shawara Allah kuma ya sa su gyara. Ita mace dalilin da yasa ba a yarda ta aurar da kanta ba sai dai wani ya aurar da ita. Wanda zai ɗauki auren ta ya bayar shi ake ce masa waliyi. Wanda zai zo ya karɓar wa miji aure shi ake ce masa wakili. To hikiman haka shine idan rigingimu sun taso wa ‘ya mace, to wanda ya ɗauki aurenta ya bayar ya tsaya mata. Shi yasa zaka ga Allah ya rasa fanki huhunna bi izni ahlihinna, ku aurar da su da izinin iyalansu.
Na'am.
To babban mushkilar yanzu na faɗa maka cewa in ina gari da wuya a ce maka rana ta fito ta faɗi ba a zo gidana da kisan aure ba. Saboda wanda za su yi auren kafin su ba sa tuntuɓar ka, shi wanda zai bayar wa ya kamata ba, wacce za ta aura wa ya kamata ta aura. Wasu auren rakin baka ma san ta ina aka fara su ba. Sai an zo an samu rigingimu sana ke ƙoƙarin saka ka ciki.
Na'am.
To wajibi ne ga iyalan, wato wanda suke ƴan uwan mijin, ƴan uwan matar, su waliyanta kenan, su tsaya su karɓo mata abin da yake na haƙƙi ne lokacin da suka fahimci akwai cutarwa a cikin zaman auren. Dan in ba a tsaya an yi abin da ya dace ba kuma aka ce sai an koma a lokacin da ba ta buƙatar zama da shi saboda wasu matsaloli da suka biyo ba, to ɗayan biyu zai faru: ko dai shi da yake ya kashe ta tunda ya faɗa, ko kuma in Allah bai ba shi sa'a ba ita ta samu sa'a ran da duk ya taso, to garin kwatar kanta da abin da take tsammani shi kuma yana iya tafiya lahira.
Na'am.
Ɗayan biyu za a yi.
Sosai.
Ka lura?
Na'am.
To za a yi ɗayan biyu. Maganar da ya faɗa ya ce ba haka ake a musulunci ba idan an samu matsala, wannan magana haka ne. Sarki zaki, za ka ga ko duka da Allah ya ce a yi a Ƙur'ani yana da mataki na ɗaya. Allah cewa ya fa'izuhunna wajiruhunna fil madaji. Irin wannan dukan da i wanda za ka kalli fuskar mace ya saɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ƙarara fito ice wala tadribil wajh, kaka da ki fuskar wa Mace. Dan fuska yana daga cikin abin da yake mafi tsada a fuskar ya mace. Sannan manzon Allah ya hana, ya ce kada ɗayan ku ya kama matarsa ita ke ta irin dukan da za a yi wa bawa. Sannan washe gari ko da daddare kuma ya sake rabuwa ya nuna yana da kowace irin buƙatar tattare da ita. Ba a yin irin wannan dukan tsakani da Allah.
Na'am.
Haramun ne, keta dokar Allah ce, ba daidai ba ne, sarki zaki. Yana da kyau maza su kiyaye, ko an samu matsala akwai hanyoyin da ake bi gurin gyara matsalar. Sannan abu na gaba, maganar da ya faɗa ya ce a nemi ilimin aure. Wallahi haka yake, sarki zaki. Yanzu akwai wata matsala da nake so iyaye su gyara a kanta a nan ƙasar, kuma tana wahalar da iyaye da suke ɗaukan aure su bayan. Ka san kowace matsala ce?
A'a.
A na ɗan tattauna da wasu malamai suna cewa bid'a ne, na ce a'a, ba bid'a ba ne. Ka lura?
Na'am.
Idan yanzu zan auri mace ko za ka auri mace, akwatunan da ake kaiwa na kaya da atamfofi da shaddodi da kayan kwalliya da waye, in yi akwati guda 10 in ina da hali, akwati 5 in ina da hali.
Eh.
Wannan bid'a ne?
Akwati 5. Wannan na shi ba bidiya ba ne.
To sai wasu suke cewa wai yin wannan bid'a ne. Tare da cewa wannan abun fa da namiji zai yi, amfanin kansa zai dawo, domin idan aka tashi dawo da yarinya, kayan da ka kai gidansu da shi za a kawo da shi ta gidanka.
Gidansu za ka. Eh.
Hikiman da yasa iyaye ke cewa sai an yi wannan, kaso 10 cikin mu maza, sarki zaki, ba ma jin tsoron Allah sanda muke zaune tare da 'ya'ya mata. Wani zai iya maka ɗinki 12 na sababbin kaya da zai sa a shekara, amma matarsa ta yi wuta ta samu ɗinki sau biyu daga sallah ƙarama ko sallah babba. Wallahi na yi rigingimu, wata za ka ga shekarar 6 da mijin da yin aure, amma tun da ya aure ta bai taɓa ɗinka mata sabon kaya ba.
Na'am.
Ka lura?
Na'am.
To sai muka ce idan sun ce wannan bid'a ne, idan za ka auri mace, su kuma iyayenta su siyo maka gado da katifa da kujeru da firis da tibin bango da gara a kawo maka, shi kuma sunna ne?
Na'am. Na'am.
Idan har suna so a kashe wancan da amfanin zai koma kanka, an ce bid'a ne, to amfanin da su kuma ba zai koma kan iyayen yaran ba fa, shi kuma sunna ne?
Aha.
Saboda haka muna buƙatar yanzu, sarki zaki, a canja wannan abu. Duk wanda zai auri yarinya yanzu ya kamata a mayar da shi. Duk wanda zai auri yarinya, wannan wajibin ya tashi daga kan iyaye, wai su za su siya mata, sai dai in su sun yadda za su yi a babin ihsani. Domin rashin sanin wannan yasa ba mu gane bambanci tsakanin ihsani da wajibi ba.
Na'am.
Abin da yake asalin shi ihsani ne iyaye ke yi, sai aka mai da shi sai ya koma wajibi. Saboda haka ya kamata a canja tsarin, sarki zaki.
Wannan abu banda Najeriya akwai garin da ake yi ko domin ban taba jin ana wannan.
To ana yi da kamar Nijar ana yi.
Oho, to sai dai ta wannan wuri.
Ka lura?
Na'am.
Amma duk wanda zai aure a bashi zai yi kayan da kanshi. Iyaye kawai in ka kai sadaki, in sun ɗaura aure su ɗauko yarinya su kawo maka, kuma in an samu rigima, rigimar kai daga gurinka aka samu matsala, ran da ta tashi ba wai alfahari za ka yi baka ce ai kai kayanka ne kai ka siya. Ka tattara duk abin da ka siya kuma ta kwashe kai gaba da shi. In za ka yi wani auren ka sake siyo mu wata matar ka sababbin kayan ka saka a gida. Shikenan. In ana yin haka za a kiyaye. So maganar da ya faɗa ya ce a nemi ilimin aure. Wallahi sarki, a ƙasashenmu ne galibi kaɗai ake yin aure. Yanzu an na samu labari yanzu a ƙasar Malaysia, sarki zaki, irin yadda in za ka yi kowane irin abu sai ka yi karatu kafin a yadda ka yi abin ko a ɗauke ka a matsayin ma'aikaci.
Eh.
Ka san idan mutum zai yi aure sai ya je ya zauna aji tukun na zaman jirgin. Idan mace ce ko namiji an koya mata ga yadda za ta je ta yi zaman aure, in namiji ne an koya mai ga yadda zai je ya zauna da mata.
Amali.
Eh, da wasu ƙasashe. To wannan sai yasa idan mutum ya samu karatu akan abu da tarbiyya kafin ya yi, ya fahimci abin da zai ɗauka yana da nauyi a kansa.
Na'am.
Amma mu yanzu da ake ma yara aure, kaga wata tana magana za ka rantsi da Allah a garin kaba kaba aka haife ta.
Na'am.
Duk abin da ya tashi fitowa zai a bakinta, ba ta jin tsoron mai zai faru. To wannan maganar da ya faɗa, kaga akwai buƙatar musamman hukumomi in suna buƙatar a samu adadi na aure ya gyaru, to akwai maganar ilmantarwa ya kamata a shigo kuma da izinin gwamnati. Yanzu a ce kamar yadda yanzu in za a yi aure a wasu gurare sai an zo da certificate na babu HIV tsakanin wanda zai aure da wata za a aura. Babu wasu cututtuka, sannan group na jini bai zama iri ɗaya ba, a ce ita AS, AS ko SS ba na sana a samu sikila. To irin wannan da ake cewa sai an kawo certificate. To nan gaba ya kamata a ce duk wanda zai yi aure, saboda kaucewa rigingimu, a je a tura mutum wani a kafa wasu rehabilitation center haka, inda mutum zai dan samu wani horo da wata tarbiyya da wani training, namiji ya samu, mace ta samu, zai taimaka ma wajen zamantakewar aure akan a ce kawai alkafura da ka ake yin abin haka kawai ake yi ba tare da shiri ba ko kimtsi, kawai a faɗawa abu da ka. Dole a dinga samun matsala. Sannan kuma ya ce suna neman a yi mata adalci. Da gaske ne, mu ma daga nan muna neman a yi mata adalci, Sarki Zaki, a matsayin ta na ƴa mace. Lallai yanayin dukan da aka yi, ka fahimci cewa ba a bi ka'ida ba gurin dukan, an wuce gona da iri gurin dukan. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya mana tawfiki.
Amin.
Sarki, lokaci ba zai bamu ba, amma in Allah ya kai mu ranan Lahadi, akwai wata matsala da ta faru a Kano. Wanda yana cikin, ban sani ba ko kaga audio?
Eh, na gani, shi sa ban sakawa.
To yanzu abin da za ka yi, ka saka mana shi tukunna, sai mu ba da sanarwa a kan shi ranar Lahadi za mu yi karatu a kan sa da kuma wasu matsalolin, mutane su ji akan mai za mu yi karatu ranar Lahadi insha Allah.
Na tambayi malamai, ba da ka na yi shi ba. Aka ce wai ana ban halin zahuya. To in ni kuma a nawa fahimta din da kuma yawancin malamai, duk abin da aka ce Allah bai haramta shi ba, to ni ba abun kunya ne a wajena ba.
Bayan ta zo ta kashe aure, ta je suka yi abin da su da wannan saurayin ƴata ta, mun san tun da aurenki yake neman ki.
Labarina.
Khadijat Muhammad ita ce mahaifiyar Aisha, kuma tsawon lokaci Aisha ta yi saurayi mai suna Usman, wanda ya yi ta hidima yana ƙoƙarin yin wub da Aishan. Har ma an rawaito shi yana cewar kyakkyawa ce mai kyan diri, ga ta santaleliya kalar 'yan birni, fatar ta kuma launin cakulat ce mai sheƙi. To amma an yi rashin sa'a, ita Aisha Usman bai kwanta mata a rai ba, hasali ma duk zakwaɗi da kalamansa na I love you da ana hubbiki hubban shadidan bai ratsa zuciyarsa ba, don haka ta ce ba za ta yi auren ba, sai dai kuma Khadija mahaifiyarta ta yi ta ƙoƙarin shawo kan Aishar kan ta daure ta yi tawassali da nagartattun halayen shi Usman da ya kamata a ce duk mace mai hankali bata tsallake ta yinsa ba. Amma ƙememe Aisha ta ce lala a kai kasuwa. Mahaifinta kuma ya goya mata baya, yana mai cewar shi kam ba zai yi wa ‘yarsa auren ƙi ko kuma auren dole ba. To amma a wannan gabar ne aka samu ƙaulani, domin dangin ita Khadija sun ce jin Aisha da mahaifinta sun ƙi karɓar tayin Usman, sai fa Khadijan ta kashe aurenta, har suke zargin kwamandan Hizba na Rano shine ya kashe mata auren. Kuma suka ce a lissafin su ko idda ma bata kammala ba, shi dai kwamandan ya ɗaura mata aure da Usman saurayin ‘yarta, bayan da suka ce ba za su ɗaura auren ba domin suna ganin an saɓa lamba. Abdullahi Musa shine maɗaurin auren Khadija, yi mana ƙarin haske akan wannan batu.
Ki ne suka haɗa baki da wannan saurayin ƴar tata, saboda ita ta matsa sai an bashi, tunda ba za a bashi ba, sai suka haɗa baki za ta kashe aure ta aure shi. Mu ba mu yadda ba, sai ta tafi wajen kumandan Hizba na Rano suka yi ƙara. Kumandan Hizba ya kira miji ina Mina ta waya, yace lalle ya sake ta. Bayan ta zo ta kashe aure, ta je suka yi abin da su da wannan saurayin ƴa tata, ta kawo mana shi gidanmu akan mu ɗaura mata aure da shi. Muka ce mu mun san tunda aurenki ike neman ki, saboda ya ji ya ce da kanwaki a ya halatta mutum ya nemi ƴa in bai samu bai auri uwa.
To amma Khadija Umar amarya, wacce ake wa lakabi da ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida, wacce kuma a yanzu ta rigaya ta tare a ɗakin mijinta, ta ce duk da wannan kace na ce da ake, babu abin da ya dame ta, don kuwa sunna ta raya. Kuma kafin ta ƙulla auren sai da ta tambayi malamai suka bata fatawar cewa babu laifi auren saurayin 'yarta.
Kuma son wani abu ba da kai na yi shi ba, saboda me? Allah subhanahu wataala yana cewa wa yas'alul ulama wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, ko Haka ne ko? Yace idan za ku tambayi abu, ku tambayi malamai da suke koyi da bin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko? Kaga ai sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zan raya, kuma sannan na tambayi malamai ba da ka na yi shi ba. Aka ce wai ana ban halin zahuya, to in ni kuma a nawa fahimta din da kuma yawancin malamai, duk abin da aka ce Allah bai haramta shi ba, to ni ba abun kunya ne a wajena ba, saboda ni da fasikanci ne ko wani abu, to da haka shine zan ji kunya. Amma duk abin da Allah ya ce da manzon shi ya halatta abin, saboda haka ni ba wani abun aibu ne ko haramun a wajena ba.
Yanzu haka ne dangin Khadija na kukan cewar ba su san a inda ta tare ba, don haka ne ma shaƙiƙinta Naziru Umar ke roƙon sarkin Rano da gwamnan Kano da su taimaka su shiga tsakaninsu da kwamandan Hizba na Rano.
Akan kwamandan Hizba na Rano Local Gamma, akan ya auren mini da yar uwata, ban san inda aka kai ta ba. Mahaifiyata tana raye bata sani ba, kannanta, yayyanta, ba wanda ya sani. Ina roƙon wannan shugabanni dan girman Muhammadu Rasulullahi da a taimaka mana a bi min haƙina, a nemo min inda ya kai min ita.
To amma mun yi ƙoƙarin yin magana da kwamandan Hizba na Ranar da ake zargi da ɗaura auren, ya ce ba shi da ikon yin magana a yanzu. Don haka muka tuntuɓi babban kwamandan Hizba na jihar Kano, Dr. Muhammad Haruna Ibn Sina, wanda ya ce sun kafa kwamiti suna bincikawa, kuma da zarar binciken nasu ya nuna za su ɗauki matakin da ya dace. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
DW.
Malam, wannan ta sa da take ciki ba. Kai wani ayar da ta karanta. Wallahi aya fa.
Ta ce Allah ya ce, ba aya ba ne, magana ce ta malamin Ahalari.
Oho, eh, magana, eh, na'am, na'am, eh, magana ce.
Kuma ta ce Allah ya ce, wannan ba gaskiya ba ne, wa yas'alul ulama'a wala yahillu lahu an
Oh, wai na'am, na'am, wai Allah ya ce gaskiya.
A ba Allah ba ne ya ce, malamin Ahalari ne ya ce.
Na'am.
Shi Allah abin da ya ce, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ka tambayi wanda suka san abu in kai baka sani ba.
Na'am.
Shine abin da Allah ya ce. So yanzu wani abin da ya faru, ana nana ta ɗauki ba daɗi wajen halacci ko rashin halacci. To insha Allah ranar Lahadi za mu zo da mutane cikakken bayani.
Jama'a, ashe ranar Lahadi za mu sha bayani. Na'am, za mu sha karatu.
Ta fuskar shari'a.
Na'am.
To da wannan ne zaka gane, sarki zaki, in mutane suka ci gaba da abu da auna shi da hankalinsu ba da abin da ya tabbata daga Allah ko annabi ba, to akwai matsala. To in Allah ya kai mu ranar Lahadi, abin da kawai za mu cire tuhumar da ake yi cewa da aure ne ko ba da aure ba, wannan shi ma muna da bayanai a kan shi.
Allah ya gwada.
Amma shin abin da ake magana, idan ya tabbata haka ne, a kaddara cewa tana da aure sai ta kashe auren, ko kuma aurenta ya mutu sai saurayi ya zo yana son ƴarta, sai ba su daidaita ba, sai ta ce tana son saurayin, suka daidaita. Shin hakan da ta yi ya saba ma Allah? Me matsayinsa a shari'a? Wannan insha Allah za mu zo mu tattauna wannan in Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu ranar Lahadi. Sarki zaki, Allah kuma ya sa mu dace. To mutane su yi haƙuri, ba mu fara karatu da wuri ba yau, a watakila ban sani ba a inda za su yi mana haƙuri tunda mun kwana biyu ba mu yi karatun ba.
Allah ya taimake shi.
Akwai magana da na ga wani ɗan uwa ya yi, duk da ban so in koma kanta ba, amma dai shawarar da kawai nake so in ba ɗan uwa, shi karatu idan kana yin sa in dan Allah kake yi, kakka bari yawan mutane ko ƙarancin su ya dinga yi maka tasiri.
Eh. Eh, me wani yayi magana?
A'a, ai ba za ka fahimci dalilin da yasa nake magana ba.
Oh.
Ni dai na sani na gani, amma kawai shawarar da nake ba ɗan uwa da duk wani mai karantarwa, yayin da ka zo kana ilka'in darasi, kada yawancin mutane ya ƙara maka ƙwazo a lokacin da babu mutane, ƙarancinsu ya rage maka ƙwazo. Da yawancin mutane da ƙarancinsu duk ba a ruɗuwa da su lokacin da ake karantarwa. Abin da ya kamata ka damu da shi, ka yi ƙoƙari ya zama abin da kake yi kawai ka zama dan Allah kake. Ko mutum biyu ne, uku, huɗu, biyar suke sauraron ka, 10, 20, 30, idan Allah ya sanya albarka suka gane wa'annan mutanen, ya fi mutum 10,000 zo su taru wanda ba alheri suke nufi ba. To da yawa za ka ga abin da yake na ilimi ne, sarki zaki, wanda zai amfani mutane ba shi muke so ba.
Sosai.
Kaga daga fara karatun nan namu da yau topic ɗin shine wani za mu zazzaga. Na ce bari in zo.
Ah, ai.
To ko da ba a sanar ba, ina zuwa ina fara karatun, to za ka yi mamakin yadda za ka ga mutane suna hauruwa.
Eh.
To ballantana a ce na sanar. To sai ya zama to duk inda aka ce maka zaka zo zaka yi raddi da sunan zaka yi fata-fata da wani ko kai kata-kata da wani, to mutane ba nan suke zuwa ba su saurari abin da zai yi musu amfani su gyara alaƙar su da Allah da lahira. Amma da an ce zaka zazzagi wani, to yanzu nan zaka ga an zo an ciccika guri a duk kuma mai zaka ci. Sai ya zamanto da yawa wasu in za su zo ma tsegumi ke kawo su su ji mai zana ma zai ce to yau ba wai mai zai faɗa su ɗauka su gyara alaƙar su da Allah su tsira a lahira ba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace.
Ba shayi in ba ma kami gafara ba ma rashin hankali ba yau a malam kullum kana magana ko me za mu yi Allah ya sa dan shi Allah ake yi. Wannan ma ba faɗa. Wani irin jama'a ne ko wani irin taro ne da malam baka tara ba?
To ka gani? Ka gani? Ko ka dai yanzu wannan.
Kuma malam ba samu irinsa ba.
To.
Saboda an zo aka zauna aka tara jama'a ana kallo sama da 3,000.
To.
To, shi yasa ko ba su da yawa su yi bisa ba wannan ba ne abin da yake ake fitowa a ciki, maganan da yake fitowa shine most important. Sannan in kuma an gama ai yanzu an gama mutum yayi ajiye ma shi ga wa kan washe gari ka tashi ga kamar ah gashi nan to ai ba shi.
Wallahi.
Allah dai ya gyara, Allah dai ya gyara.
To saboda haka muna ba haƙuri ƴan uwa haƙuri da muka ɗan ɗaga ƙafa, abubuwa ne suka yawa, amma dai wannan shine topic ɗin ranar Lahadi insha Allah. Sarki zaki, sai mutane su shirya, kuma Allah da wuri za mu fara da izinin Allah.
Insha Allah ni ma da wuri za fara. To jama'a ku yi haƙuri da muna ganin muna roƙa saboda kun san yau malam ya fara, kun ga malam da taushi taushi haka ni ma da taushi taushi. Da za mu so mu buɗe layi zuwa ranar Lahadi in dai malam ya amince mana haka.
Eh, a bar shi sai ranar Lahadi sai mu buɗe layi ɗin insha Allah. Ai shi yasa nake ba ƴan uwa haƙuri ai.
Da jama'a kowa ya haƙuri har zuwa ranar Lahadi in Allah ya yarda. To jama'a malam zai mana addu'a insha Allah, Allah ya kai mu ranar
To rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar.
Lahadi.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillah.